وعليكم من كل خلق سلام ضيف خلق إلهي طول الليالي. ثم ليلا الإسراء فيه ترقى ببراق فهذا أسوى الوصال.
Sallama alƙawari zan zo da ita a bigire na sa, sai na manta.
في مكانه فنسيت، ثم ذكرت بعد ثلاث
Sannan sai na tuna bayan kwana 3, sai ku na zo, sai gashi Annabi sallallahu alaihi wasallama yana bigire na sa.
فجئت، وإذا هو في مكانه. قال: يا فتى، لقد شققت علي،
Sai ya ce, ya kai saurayi, hajiya ka tsananta gare ni.
أنا هاهنا منذ ثلاث أنتظرك.
Annabi ya ce, ina wannan guri kwana 3 ina jiran ka.
وعن أنس
An kabo daga Anas dan Maliku.
كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا أتي بهدية
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan an zo masa da hadiyya,
قال: اذهبوا بها إلى بيت فلانة، وإنها كانت صديقة لخديجة، إنها كانت تحب خديجة.
sai ce ku tafi da ita zuwa gidan wanci, domin ita ta kasance kawa ce ga Nana Khadija. Wannan mata ta kasance tana son Nana Khadija.
وعن عائشة رضي الله عنها
An kabo daga Nana Aisha, Allah ya kare yadda gare ta.
قالت: ما جرت على امرأة
Nana Aisha ta ce, ban taɓa kishi kan wata mata ba irin yadda nake kishi kan Nana Khadija,
ما جرت على خديجة لما كنت أسمعه يذكرها،
saboda abin da na kasance ina ji Annabi yana ambatanta.
وإن كان ليذبح الشاة
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yakan yanka dabba,
ويهديها إلى كلائها،
sai ba da dabbar hadiya zuwa ƙawayenta.
واستأذنت عليه أختها،
Wata rana ‘yan wannan na Khadija Halatu ‘yan Huwailidu ta nemi izinin zuwa wajen Annabi.
فارتاح إليها، ودخلت عليه امرأة
Annabi ya karsashi gare ta. Wata rana wata mata ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi ya murmushi gare ta, ya kyautata tambaya gare ta.
فهش لها، وأحسن السؤال عنها. فلما خرجت قال:
Yayin da ta fita, sai manzon Allah yake gaya wa mutanen gurin,
إنها كانت تأتينا أيام خديجة،
wannan ta kasance tana zake mana a zamanin na Khadija, shi kuma kyakkyawan alkawari yana daga cikin imani.
وإن حسن العهد من الإيمان. ووصفه بعضهم فقال: كان يصل ذوي رحمه من غير أن يؤثرهم،
Wasu daga cikin malamai sun banta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa yana sadar da mabota zumunci na sa
من غير أن يؤثرهم على من هو أفضل منهم.
ba tare da ya zaɓi wasu amsawan da suka fi su ba.
وقال صلى الله عليه وسلم: إن آل بني فلان ليسوا لي ليسوا لي بأولياء،
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, hakika alayen ‘ya'yan wani su ne haka mu ɗan Asi, ba waliyena ba ne, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama,
غير أن لهم رحمة،
sai dai suna da zumunta tare da ni duk da nisanta, da sannan zan dansa ta da danshinta.
سأبلها ببلالها. وقال عليه الصلاة والسلام:
Na'am.
وقد قال صلى الله عليه وسلم نعم بأمامة ابنة ابنته زينب،
Na'am. Eh, wa qad salla alaihi salatu wassalamu, Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallah bi Umamata ibnati ibnati Zainab, yar yarsa na Zainab, jikar manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallama.
يحملها على عاتقه،
Annabi yana ɗaukan ta afsawu yayi nasa, idan kuma zai yi sujjada to sai ya ajiye ta a ƙasa, idan zai tashi kuma sai ya ɗauke ta.
فإذا سجد وضعها، وإذا قام حملها. وعن أبي قتادة
An ga wannan duka yana daga cikin wato sada zumunta ga su wato a ‘ya'yan Alhakam bin Abul Asi, eh, wato su Bani Umayya kenan. To wannan manzo Allah sallallahu ya sada zumunta gare su, amma wannan abin da Annabi ya yi hususiya ce, kamar yadda Imam Malik ya faɗa. Dan wani ba ya ce to shi ma bari ya ɗauki yarsa ko jikarsa yana cikin sallah ba. Wannan hususiya ce ta Annabi. Na'am.
وعن أبي قتادة
An kabo daga Sayyidina Abi Qatada al-Ansari ya ce wasu bakin girma sun zo na Najashi.
وفد وفد للنجاشي، فقام النبي صلى الله عليه وسلم يخدمهم، فقال له أصحابه: نكفيك.
To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tashi ya nemi su hidima. Sai sahabban manzon Allah suka ce, ya Rasulullahi, ka hutar da kanka ma isan maka.
فقال: إنهم كانوا لأصحابنا مكرمين،
Sai Annabi ya ce, ai na samu labarin sun karrama sahabbai na, ni ma kuma ina so na rama musu ne musu sakayya abin da suka yi.
وإني أحب أن أكافئهم. ولما جاء بأخته من الرضاعة.
Yayin da aka zo da ‘yan uwar na wato ‘yan uwa ta sallallahu alaihi wasallama ta shayarwa mai suna Shema'u, da aka zo da su a cikin ribatun nan na Hawazina, har ma ta sanar da manzon Allah cewa ‘yan uwarsa ce.
الشيماء في سبايا هوازن وتعرفت له وسد لها رداءه
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shimfiɗa masa bargonsa, sai ce da ita, idan kin so ki zauna a wurina a karramawa a ba su,
وقال لها: إن أحببت أقمت عندي مكرمة محببة أو متعتك
ko kuma na yi miki goma ta arziki ki koma zuwa danginki.
ورجعت إلى قومك. واختارت قومها
Sai ta zaɓi ta koma danginta don hankalinsu ya kwanta. Sai annabi ya mata goma ta arziki.
فمتعتها. وقال أبو الطفيل: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم وأنا غلام
Abu Dufaili ya faɗa, ya ce na ga annabi sallallahu alaihi wasallama ina mai 'yan shekaru, sai wata mata ta fuskanto har sai ta kusanto gare shi.
إذا قبلت امرأة حتى دنت منه فبسط لها رداءه وجلست عليه.
Manzo Allah ya shimfiɗa masa mayafinta, sai wannan mata ta zauna a kai nasa.
فقلت: من هذه؟
Sai na ce, wannan wace ce?
قالوا: أمه التي أرضعته.
Sai suka ce, mahaifiyarsa ce wadda ta shayar da shi, Halimatu Sadiya kenan.
وعن أمر نعم.
Amma wani malami ya ce wannan Shema'u ce ba Halimatu Sadiya ba, saboda ita bata saki zamanin annabta ba. Na'am.
وعن عمرو بن السائب أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان جالسا يوما فأقبل أبوه من الرضاعة فوضع له بعد ثوبه فقعد عليه.
An kabo daga Amru dan Sa'ibi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana zaune wata rana, to sai babansa na shayarwa ya zo, sai ya sanya masa shashin tufafinsa, sai ya zauna a kai nasa.
ثم أقبلت أمه فوضع لها شق ثوبه من جانب الآخر فجلست عليه.
Sannan sai mahaifiyarsa ta shayarwa ta zo, sai manzo Allah ya sanya mata ɗaya ɓangaren tufafin nasa na ɗaya ɓangaren, ita ma sai ta zauna a kai nasa.
ثم أقبل أخوه من الرضاعة فقام صلى الله عليه وسلم فأجلسه بين يديه.
Sai ga wani ɗan uwansa na shayarwa ya zo, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tashi ya zauna da shi nan gaba gare shi.
وكان يبعث إلى سويبة مولاة أبي لهب
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana aikawa zuwa Nana Suwaiba bararriya Abu Lahab wacce ta shayar da shi, yana aika mata da kyautayi da kayan tufafi.
مرضعته بصلة وكسوة. فلما ماتت سأل من بقي من قرابتها؟
Yayin da ta rasu, sai manzon Allah ya tambaya, wane ne ya ragu daga cikin ‘yan uwanta?
فقيل: لا أحد.
Sai aka ce ba kowa.
وفي حديث خديجة رضي الله عنها
Ya zo a cikin hadisin nan na Khadija, Allah ya kare yadda gare ta, cewa ta faɗa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, kai bishara ya Rasulullahi, na rantse da Allah, Allah ba zai tabar da kai ba har abada.
أنها قالت له صلى الله عليه وسلم: أبشر، فوالله لا يخزيك الله أبدا، إنك لتصل الرحم وتعمل الكلا وتكسب المعدوم وتقري الضيف وتعين على نوائب الحق.
Hakika kana sadar da zumunci, kana ɗaukar nauyi ga marashi, kana yin tsururi ga marashi, sannan kana yin garar baƙi, sannan kana yin taimako idan musiba ta samu wani.
فصل.
Fasali kenan da ka rabe mana.
وأما تواضعه صلى الله عليه وسلم
Amma ka kaskantar da kai na Annabi sallallahu alaihi wasallama tare da girman daraja ta sa da ɗaukar girmansa,
على أولي منصبه ورفعة رتبته فكان أشد الناس تواضعا
manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance shi ne mafi tsananin mutane kaskan da kai, shi ne mafi rashin su girman kai.
وآدمهم كبرا وحسبك أنه كون بين أن يكون نبيا ملكا
Ya ishe ka dai an ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zaɓi, ko dai ya zama annabi sarki ko kuma ya zamanto annabi bawa.
أو نبيا عبدا، فاختار أن يكون نبيا عبدا.
To sai ya zaɓi ya zama annabi bawa.
فقال له إسرافيل عند ذلك:
To a lokacin sai mala'ika Israfil ya ce da manzon Allah, hakika Allah ta'ala ya baka saboda tawaruwan da kai gare shi, cewa kai ne shugaban ‘ya'yan annaba Adam ranar alkiyama,
فإن الله قد أعطاك بما تواضعت له أنك سيد ولد آدم يوم القيامة وأول من تشق الأرض عنه
kuma kai ne farkon wanda ƙasa za ta kece da shi, kuma kai ne farkon mai ceto.
وأول شافع. حدثنا أبو الوليد بن العواد الفقيه رحمه الله بقراءته عليه
Abul Walid dan Awwadu malamin furu'a ya zantar da mu, Allah ya jin kai gare shi, da karatu da ne a gunsa malami na ne a gidansa a can garin Kurduba shekara ta 507.
في منزله بقرطبة سنة 507.
Ya ce
قال: حدثنا أبو علي الحافظ
Abu Ali yan Alhafiz ya mana hadisi, shi kuma ya ce Abu Umar ɗan Abdulbarri ya mana hadisi, shi kuma ya ce Ibn Abdulmumin ya zantar mana, shi kuma ya ce Ibn Dasata ya mana hadisi, shi kuma ya ce Abu Dawuda.
قال: حدثنا أبو عمر قال: حدثنا ابن عبد المؤمن قال: حدثنا ابن داسة قال: حدثنا أبو داود.
Wato wannan ba ruwayar Lu'lu'i ba ce ba, ruwayar wato Ibn Dasata ce. Na akwai ruwayoyi kala-kala wajen guda huɗu da alƙali Iyad yayi daga sunan Abi Dawuda. Amin.
قال: حدثنا أبو بكر أبي شيبة
Ya ce Abu Dawuda ya ce Abubakar ɗan Abi Shaibata ya mana hadisi, ya ce Abdullahi ɗan Numairin ya zantan mana daga Mis'aru, daga Abil Ambasi, shi Shi kuma daga Abil Adabbasi, shi kuma daga Abi Marzukin, shi kuma daga Abi Galibin, shi kuma daga Abi Umamah al-Bahili, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya ce
قال: حدثنا عبد الله بن نمير عن مسعر عن أبي العنبس عن أبي عن أبي عن أبي قال خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم متوكئا على عصا.
Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito gare mu yana mai dogaro akan sanda.
قمنا له.
Sai muka tashi don girmamawa gare shi.
فقال لا تقوموا كما تقوم الأعاجم.
Sai manzon Allah ya ce, Kar ku dinga tashi irin yadda ajamawa suke tashi.
يعظم بعضهم بعضا.
Shashinsu yana girmama shashi.
وقال
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, Ya ce haƙiƙa ni bawa ne, ina ci irin yadda bawa yake ci, ina zama irin yadda bawa yake zama.
إنما أنا عبد. آكل كما يأكل وأجلس كما وكان صلى الله عليه وسلم يركب الحمار.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana hawan jaki, yana kuturtawa a bayansa, yana zuwa gaida miskinai, yana zama da talakawa, yana amsa kiran bawa.
ويردف خلفه. ويعود المساكين. ويجالس الفقراء. ويجيب دعوة ويجلس بين أصحابه.
Annabi sallallahu alaihi wasallama yana zama tsakanin sahabbansa, yana mai cuɗanya da su.
حيث ما انتهى به المجلس
Duk inda majalisi ya tike da Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya zauna.
وفي حديث عمر
Ya zo a cikin hadisin Sayyidina Umaru, Allah ya kare yadda gare shi,
عنه صلى الله عليه وسلم
daga Annabi sallallahu alaihi wasallama,
لا تدروني كما أدرت ابن مريم.
Kar ku faifaye Kar ku faifaye wajen yabo na irin yadda Nasara suka zarce akan Annabi Isa ɗan na Maryamu.
إنما أنا
Annabi ya ce hakika ni bawa ne, ku ce bawan Allah ne kuma manzon Allah ne.
وقولوا عبد الله وعن أنس رضي الله عنه
An kabo daga Anas dan Maliku, Allah ya kare yadda gare shi, cewa wata mata mai suna Ummu Zafarin, wadda akwai rashin akwai wato akwai wani abu a cikin hankalinta, ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai take cewa, ya Rasulullahi, ina da buƙata zuwa gare ka.
أن امرأة جاءته قالت إن لي إليك حاجة. قال
Sai manzon Allah ya ce, to ki zauna, ijlisi, ki zauna ya ke mahaifiyar wani, a kowane tafarkin Madina kika so, zan zo in zauna gare ki har na biya miki buƙatar ki.
فلان في أي طرق المدينة أجلس حتى أقضي قال وجلست وجلس النبي صلى الله عليه وسلم
Ƙala, mai ruwaya ya ce, sai ko ta zauna. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zauna ilaiha zuwa gare ta,
حتى فرغت من حاجتها.
har sai ta gama da buƙata ta.
قال أنس كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يركب الحمار.
Anas dan Maliku ya faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana hawan jaki, yana amsa kiran bawa.
ويجيب دعوة وكان يوم بني قريظة
Ya kasance a ranar da aka yi wato Bani Quraizata yana kan wani jaki wanda aka yi masa kama zuru da igiya ta daga kaba, Akwai ta shi akai nasa.
مخطوط عليه كاف. قال وكان يدعى إلى خبز الشعير
Kala ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance ana kiransa zuwa gurasan nan ta sha'ir
والإهالة السخنة
da miya wadda take mai canjawa ko kwananniya, fa yujibu, sai ya amsa.
ويجيب. قال وحج صلى الله عليه وسلم على رحل الرس
Kala ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi aikin haji amsa wani wato siddi rasin ridigagge, a shi kan wannan siddin akwai wata shimfiɗa
وعليه قطيفة ما تساوي أربعة
ba ma za ta kai dirhami 4 ba.
قال اللهم حجا
Manzon Allah sai ya ce, ya Ubangiji, ka sanya wannan aikin hajjin nawa ya zamanto kubutacce ne, babu riya a cikinsa, babu kuma jiyarwa ji da jiyarwa cikinsa.
لا رياء ولا سمعة هذا وقد فتحت عليه الأرض.
Wannan kenan. Gashi ko an buɗe wa Annabi sallallahu alaihi wasallama taskokin ƙasa.
وأهدى في حجه ذلك 100
A wannan hajjin nasa ma sai da ya ba da hadaya ta raƙumi guda 100.
ولما فتحت عليه مكة
Yayin da aka buɗe Makka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya shige ta da rundunar nan na musulmai,
ودخلها أعطى على رحله
sai sun kuyi da kansa a wato rahali siddi nasa,
حتى كاد يمس قادمته
har sai da ya kusanta ya shafi kuciyar siddi nasa, saboda tawaru ga Allah ta'ala.
تواضعا لله ومن تواضعه صلى الله عليه وسلم
Yana da kankan da kan Annabi sallallahu alaihi wasallama faɗinsa da ya yi,
لا تفضلوني على يوسف بن متى.
kada ku bibita ni a bisa Annabi Yunusa ɗan Matta.
ولا تفضلوا بين الأنبياء.
Annabi ya ce ka ku bibita ni ka ku fifita tsakanin annabawa.
ولا تخيروني على موسى.
Annabi ya ce ka ku zaɓe ni akan Annabi Musa.
ولا نحق بالشك من إبراهيم.
Annabi ya ce mu ne yafi cancanta da kokonto fiye da Annabi, wato fiye da Annabi Ibrahima.
ولو لبثت ما لبث يوسف في السجن.
Annabi yake cewa da ni na zauna irin zaman da Annabi Yusuf ya yi a cikin kurkuku, Da na amsawa mai kiran nan.
لأجبت الداعي. وقال للذي قال له يا خير البرية.
Eh, annabi ya faɗa ga wanda ya faɗa gare shi ce ya fiyayyen talikai.
ذاك
To sai annabi ya ce to wannan ka Annabi Ibrahim kenan.
وسيأتي الكلام على هذه الأحاديث
Da sannu zance zai zo a wayannan hadisai bayan wannan Idan Allah ta'ala ya so.
إن شاء الله. وعن عائشة
An kafo daga na Aisha, Allah ya kare da gare ta, da Hassan al-Basri da Abu Sa'id al-Khudri da wasu wayannan a cikin sifar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
وغيرهم في صفته وبعضهم يزيد على بعض.
Eh, amma wasu sun ƙara akan wasu, wato wannan da na Aisha da Sayyidina Hassan dan Sayyidina Aliyu da Abi Sa'id al-Khudri, wanda aka rawaito sifar manzon Allah da gurin su.
كان في بيته
Yace Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana cikin gidansa a cikin wato hidimar iyali na sa.
يفني ثوبه.
Idan ƙura ta hau tufafin manzon Allah sai ya kaɗe da hannunsa.
ويحلب شاته.
Sannan ya tatsi nonon dabba ta sa.
ويرقع ثوبه.
Sannan yana yin mahu ga tufafi na sa.
ويكسب نعله.
Yana ɗinke takalminsa idan ya tsinke.
ويخدم نفسه.
Yana yi wa kansa hidima.
ويقوم
Annabi sallallahu alaihi wasallama yana share gida.
ويعقل البعير.
Yana yi wa wato raƙuminsa da baibayi.
ويعرف ناضحه.
Sannan yana yanka sawa wato raƙuminsa harawa.
ويأكل مع الخادم.
Yana cin abinci tare da bayi masu yi masa hidima. Sannan kuma yana yin wato yin kulli na kunu ko na abu wato ma'aha tare da ita.
ويعمل بذاته.
Annabi yana ɗaukan kayansa wato mina suki da kasuwa.
وعن أنس رضي الله عنه.
Na an kabo daga sayyidina Anas, Allah ya kare yadda gare shi.
إن كانت الأمة من إماء أهل المدينة.
Wato baiwa ta kasance daga bayan mutanen Madina.
لتأخذ بيد رسول
Takan yi riko da hannun Annabi sallallahu alaihi wasallama.
وتنطلق به حيث حتى تقضي
Ta tafi da shi inda ta so. Har ta gama biyan buƙata ta.
ودخل عليه رجل.
Wani mutum ya shigo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
فأصابته من هيبته رعدة.
Sai wani firgici wato ya same shi saboda kwarjinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
قال له.
Sai annabi ya ce da shi, kai sawwaƙe gare ka, domin ni ba sarki ba ne ba.
هون فإني لست إنما أنا ابن امرأة.
Ya ce ni ɗan wata mata ne daga Ƙuraishawa wata ke cin kilishi.
آكل وعن أبي هريرة.
An kabo daga sayyidina Abu Hurairah, Allah ya ƙara yadda gare shi.
دخلت السوق مع النبي.
Na shiga kasuwa tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
فاشترى
To sai annabi ya sayi wando.
وقال للوزان.
Sai ya faɗa ga shi mai aunawar, auna wa'arji karin jayar da awan.
زن. وذكر القصة.
Sai ya ambaci wannan kissa.
قال.
Ƙala ya ce,
ووسب إلى يد النبي صلى الله عليه وسلم يقبل.
Ita sai mutumin ya zabara zuwa hannun Annabi sallallahu alaihi wasallama yana sumbata hannun Annabi.
وجذب يده.
Sai manzon Allah ya janye hannunsa.
وقال.
Sai ya ce, kaga wannan?
هذا الأعاجم
Ai bebaye ne suke yi wa sarakunan su.
وليس
Annabi ya ce ni kuma ba sarki ba ne.
إنما أنا رجل.
Ni mutum ne minkum daga cikin ku.
ثم أخذ السراويل.
Sannan sai ya riƙi wannan wandan.
فذهبت لأحمله.
Abu Hurairah sai na tafi zan je in ɗauki wandan riƙewa manzon Allah.
قال.
Sai manzon Allah ya ce, kaga ma abocin abu shi ya fi cancanta da abinsa ya ɗauke shi, illa an yi ajiza, sai dai in ya gajiya.
صاحب الشيء أحق بشيء فصل.
Fasali kenan da ka rabe mana.
وأما عدله صلى الله عليه وسلم.
Amma adalcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da amana ta sa da kamewa ta sa da gaskiyar kwaɗan harshen sa.
وأمانته. وعفته. وصدق كان صلى الله عليه وسلم آمن الناس.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance shine bi amanan mutane, shine bi adalcin mutane, shine bi kamewar mutane, shine bi gaskiyar su gwadan harshe.
وعادل وأصدقهم لهجة. منذ كان اعترف له بذلك معادوه.
Tun da ya kasance Masu gaba da shi ma sun furta haka albizalika da wannananka.
وإداه.
Abokan gabarsa ma sun faɗa haka.
وكان يسمى قبل نبوته الأمين.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance ana kiransa da al'aminu tun gabanin annabta.
قال ابن إسحاق.
Ibn Ishaq sahibul magazi ya faɗa.
كان يسمى الأمين بما جمع الله فيه من الأخلاق الصالحة.
Ya kasance ana ambatansa da al'aminu saboda abin da Allah ya tara cikinsa na daga halaye kyawawa.
قال الله تعالى.
Allah ta'ala ya faɗa a haƙƙin manzon Allah, muta'in samma amin.
مطاع أكثر المفسرون
Imam Alƙali ya ce yau yawan malaman tafsiri Sun haɗa bisa cewa ba mala'ika Jibril ake nufi ba, a annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ake nufi.
ولما اختلفت قريش
Yayin da Qurayshawa suka sassaba, suka yi tattarkiya a wajen gina Ka'aba a cikin wane ne zai sanya Hajar Aswadi a bigiransa,
وتهاذبت في من يدعو الحجر حكموا أول داخل عليه
sai suka hukunta cewa duk wanda ya fara shigowa to shi zai shiga da zai sa Hajar Aswadi a bigiransa.
فإذا بالنبي صلى الله عليه وسلم داخل.
To sai ga annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya fara shigowa.
وذلك قبل نبوته.
Wannan nan katin gabanin annabta ne.
وقالوا هذا محمد.
Sai suka ce, to wannan annabi Muhammadu ne.
هذا الأمين.
To ga ma amintaccen.
قد رضينا.
Mun ma yadda da shi.
وعن الربيع بن خشيم.
An rawaito daga Rabi'u dan Husaymu.
كان يتحاكم إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم في الجاهلية.
Ya kasance ana kawo ƙara wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tun a zamanin jahiliya, gabanin musulunci.
قبل الإسلام. وقال صلى الله عليه وسلم.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, na rantse da Allah,
والله إني لأمين في السماء.
hakika ni amintacce ne a sama, kuma amintacce ne a ƙasa.
أمين في حدثنا أبو علي.
Abu Aliyu Sadafiyu ya yi mana hadisi, mai kiyayewa da hadisi, da karatuna da ne a kunsa malami na ne.
قراءتي. قال حدثنا أبو الفضل بن
Ya ce Abul Fadl dan Hairuna ya yi mana hadisi.
قال حدثنا أبو يعلى بن
Ya ce Abu Ya Ala dan Baudul Hurrati ya mana hadisi.
قال حدثنا أبو علي.
Ya ce Abu Ali Sinji ya zantan mana.
قال حدثنا محمد بن
Ya ce Muhammadu dan Mahabubin Almarwazi ya mana hadisi.
قال حدثنا أبو
Shi kuma ya ce Abu Isa Al-Hafiz ya zantan mana.
قال حدثنا أبو كريب.
Tirmidhi ya ce Abu Kuraibin ya mana hadisi.
قال حدثنا معاوية بن
Shi kuma ya ce Muawiya dan Hisham ya mana hadisi daga Sufyana.
عن أبي
Shi kuma daga Abi Ishaqa. Shi kuma daga Najiyatu dan Kabu.
عن علي رضي الله
Shi kuma daga Sayyidina Aliyu, Allah ya kare yadda gare shi, cewa Abu Jahil
أن أبا جهل قال للنبي صلى الله عليه وسلم
ya taɓa faɗa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce,
إنا لا نكذبك.
Suka ce wai ba ma sarifanta ka ya Rasulullahi.
ولكن نكذب بما جئت.
Sai dai suna sarifantar da abin da Annabi ya zo da shi.
وأنزل الله تعالى.
To sai Allah ta'ala ya saukar da wannan aya.
وإنهم لا يكذبونك.
Fa innahum la yukdhibunaka, ay zuwa ƙarshen aya.
وروى غيره لا نكذبك.
Wani ko ya rawaito la nukazzibuka bi tashdidi.
وما أنت فينا بمكذب.
Baka zamanto abin sarifanta ba a cikin mu.
وقيل إن الأخنس بن شريك
Wakila aka ce, hakika Akhnasu dan Shariku ya haɗu da Abu Jahil a ranar yaƙin Badar.
لقي أبا جهل وقال له يا أبا الحكم ليس هنا غيري وغيرك
Sai ya ce da shi, ya baban hakanmu, a nan ba wani daga ni sai kai wanda yake jin zancen mu.
يسمع كلامنا تخبرني
Ina so ka bar labari game da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.
صادق هو
Mai gaskiya ne shi koko ba haka ba?
قال أبو جهل والله إن محمدا لصادق.
To sai Abu Jahil ya ce, na rantse da Allah, hakika annabi Muhammadu mai gaskiya ne.
وما كذب محمد قط.
Yace annabi Muhammad bai taba sarifa ba da dai. Wannan fa da za a yi Badar kenan. Eh, ga laqiya Abajalin yawma Badar, a ranar Badar din aka yi wannan. Amma ya tambaye shi ce yaya sha'anin manzon Allah? Yace wallahi inna Muhammadan la sadiq. In ji Abu Jahil fa. Ce wallahi annabi Muhammad mai gaskiya ne. Yace kai wa ma kaza Muhammadun kaddu, bai ma taɓa abin da ba faɗa ba, ba abin da ba daidai ba. To amma gashi a haka kuma kamar zai yi imani ina. Eh, kataba Allahu alaihi shaqa, Allah ka kiyaye mu. Na'am.
وسأل هرقل عنه أبا سفيان.
Hirakalu ya tambayi Abu Sufyana sha'anin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
قال هل كنتم تتهمونه بالكذب
Sai yake cewa, Hirakalu ya ce da Abu Sufyana, kun kasance kuna tuhumta annabi da sarifa
قبل أن يقول ما قال؟
shin gabanin ya fara da awa annabi ne shi?
قال لا.
Sai ce ba annabi bai taɓa yin sarifa ba.
قال النضر بن الحارث.
Nadaru dan Harisu ya faɗa ga Qurayshawa,
قد كان محمد فيكم غلاما.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance a cikin ku wato mai yan shekaru.
أرداكم فيكم.
Kuma a cikin ku duk ya fi kun fi yadda da shi, kun yadda da shi kuma abin yadda ne a cikin ku.
وأصدقكم حديثا.
Kuma shine mafi gaskiya a cikin ku.
وأعظمكم أمانة.
Shine mafi girman ku amana.
حتى إذا رأيتم في صدغيه الشيبة.
Sai da kuka fara ganin wato sai da kuka fara ganin furfura a cikin muƙamuƙinsa.
وجاءكم بما جاءكم به.
Kuma ya zo muku da abin da ya zo muku da shi.
قلتم
Sai ku ce mai sihiri ne.
لا والله ما هو بساحر.
Yace wallahi ba mai sihiri ba ne.
وفي الحديث
Ya zo a cikin hadisi da gare shi.
ما لمست يده يد امرأة قط لا يملك رقها.
Annabi sallallahu alaihi wasallama hannunsa bai taɓa shafar hannun wata mace wadda bai mallaki wuyayenta ba.
وفي حديث علي
Ya zo a cikin hadisin nan na Sayyidina Aliyu a cikin sifantawar da ya masa sallallahu alaihi wasallama.
أصدق الناس لهجة.
Shi ne bi gaskiyar mutane harshe na sa.
قال في الصحيح.
Ya zo a cikin hadisi ingantacce.
ويحك.
Annabi ya ce da Harkusu dan Zuhairu Tamimi, kai canka.
ومن يعدل
Wa zai yi adalci in ni Annabi sallallahu alaihi wasallama ban yi adalci ba?
خبت وخسرت.
Ka taɓe, ka yi asara kai Harkusu, inda ni Annabi sallallahu alaihi wasallama ban yi adalci ba.
قالت عائشة رضي الله عنها.
Nana Aisha, Allah ya kare yadda gare ta, ta faɗa.
ما خير رسول الله صلى الله عليه وسلم في أمرين.
Ba taɓa ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zaɓi cikin lamura biyu ba.
إلا اختار أيسرهما.
Face ya zaɓi mafi sauƙin su.
ما لم يكن إثما.
Matuƙar wannan bai zamanto zunubi ba.
وإن كان إثما.
Idan ya zamanto zunubi ne, to sai ya zamanto shi mafi nisantar mutane da gare shi.
كان أبعد قال أبو العباس
Abul Abbas al-Mubarridu ya faɗa.
قسم كسرى أيامه.
Kisra ya rarraba ayyama kwanansa.
قال يصلح يوم الريح للنوم.
Sai ce, Ran da ake iska a wannan ranar, to wato bacci zai yi daɗi.
ويوم الغيم للسير.
Ran da ake gajimare kuwa, to wannan rana ne na farauta.
ويوم المطر للشرب.
Ran da ake ruwan sama kuwa, to rana ce ta shan ruwa da kuma wasa.
ويوم الشمس للهواء.
Ran da ake yin rana kuwa, to ranar buƙata ce.
وقال ابن خالويه.
To Ibn Khalawai ya ce,
ما كان أعرفهم بسياسة دنياهم.
Eh, wato ma kana a'rafahu, mamakin saninsu. Ita wannan kanan ziyada ce. Eh, wa qad tuzadu kana fi hashwin kama kana asahha ilma man taqaddama, kamar yadda dan Maliku yake faɗa. To shi ma ma kana a'rafahum, kamar in ka ɗauke kana, abin da zai baka kawai ma a'rafahum bi siyasati dunyahu, mamakin sanin su da gyaran lamarin duniyar su. Eh, dama shi bature ko wanda yake wanda ba musulmi ba, to ai yayi niyyar zai wani abu na duniya ya kasa, shine abin mamaki. Saboda Allah ya ce ya alamuna zahiran min alhayatid dunya wa hum an al-akhirati hum ghafiluna. Amin.
ولكن نبينا
Sai dai cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama
جزأ نهاره ثلاثة أجزاء.
Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kuma sai ya raba wato ranarsa kashi uku ce.
جزءا لله.
Eh, shi wancan gashi Kisra ya ce ga ranar bacci, ga ranar farauta, ga ranar sha da wasa, ga ranar bukatu. To shi ku shugaban halitta Annabi Muhammad sallama sai ya raba ranarsa gida uku. Juz'i ɗaya ya ce ta Allah ce.
وجزءا لآله.
Juz'i ɗaya kuma na ahalinsa ne.
وجزءا لنفسه.
Juz'i ɗaya kuma nasa ne.
ثم جزأ جزءه بينه وبين الناس.
Sannan nasa juz'in sai ya raba shi tsakaninsa da tsakanin mutane.
وكان يستعين
Saboda haka ina neman taimakon hassawa irin Sayyidina Abubakar, Umar, Usmanu, Aliyu. Sai ya nemi taimakon su bil khassati ala ammati, absa ammawa, su yi saboda ammawa abin da zai gaya musu.
ويقول أبلغوا حاجة من لا يستطيع إبلاغي.
Manzon Allah yana cewa, Annabi ce ku isan min da buƙatar wanda ba zai iya zuwa isan mun ba.
فإنه من أبلغ يستطيع إبلاغها.
Domin sha'anin da lamarin, duk wanda ya isar da buƙatar wanda ba zai iya isarwa ba,
آمنه الله يوم الفزع الأكبر.
Allah zai amintar da shi ranar firgici mai girma, shine ranar kiyama.
وعن الحسن.
An gabo daga Hassan al-Basri.
كان رسول الله صلى الله عليه وسلم
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance
لا يأخذ أحدا بقرب أحد.
Eh, baya rikon ɗaya da laifin ɗaya.
نعم.
Eh.
ولا يصدق أحدا على أحد.
Annabi baya gaskata ɗaya akan ɗaya.
وذكر أبو جعفر.
Abu Ja'far Dabariyu ya ambata daga Sayyidina Aliyu, Allah ya kare yadda gare shi, shi kuma daga Annabi sallallahu alaihi wasallama.
عن النبي ما أممت بشيء
Annabi ya ce ban himmantu zan yi wani abu ba
مما كان أهل الجاهلية يعملونه
na daga abin da wato ahalin jahiliya suke aiki da shi face marra biyu.
غير مرة. كل ذلك يهود
Dukkan wannananka Allah yana tsarewa tsakanina da abin da nake nufi daga wannananka.
ثم ما أممت بسوء
Sannan ban sake himmantuwa bisu da wani abu ba
حتى كرمني الله برسالة.
har sai da Allah ya karrama ni da manzanci na sa.
قلت ليلة
Na faɗa a wani dare ga wani yaro wanda yake kiwon dabbobi mai tare da ni.
كان يرعى لو أبصرت لي غنمي.
Yace ina ma da za ka yi kulan min da dabbobi na har na shiga Makka na je na hirar dare da ita irin yadda samari ke yin hirar dare.
حتى أدخل مكة فأسمر بها كما يسمر الشباب فكرزت لذلك.
Shikenan ko sai na fito da zalika ga wannan nan ka
حتى جئت أول دار بمكة سمعت عزفا بالدفوف
har sai da na zo farkon gida daga Makka. To sai na ji wato sai na ji an fara ƙara, wato ana bugu da dindufa da goge li'ursi ba'dihim, saboda bangwancin ɗaya daga cikin su.
والمزامير. نعم. نعم، فجلست.
Fajalastu anzuru, sai na zauna ina duba.
فضرب على أذني فنمت.
To sai aka yi bugu a bisa kunne na, sai ko bacci ya ɗauke ni.
وما أيقظني إلا مس الشمس.
Ba abin da ya farkar da ni sai shafar rana.
فرجعت ولم أفعل شيئا.
To sai na dawo ban aiwatar da komai ba.
ثم أراني مرة أخرى مثل ذلك.
Sannan irin wannan ya ƙara bujiro min misalin wannan.
ثم لم أهم بعد ذلك بسوء.
Subhanallah. Wato ba dan tawaru na Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, to wannan ai ba su ba ne ba. Kuma wannan lokacin a zamanin ba zamanin annabta ba ne ba. Kaga sai zamanin annabta za a ce haza halalun wa haza haramun, amma a wannan lokacin babu komai. Amma duk da haka saboda matsayinsa a gurin Allah sai ke faɗa cewa ma hamamtu bi su'in, sai ke kawo wayannan abubuwan guda biyu. Na'am. Amin.
فصل.
Fasali kenan da ka rabe mana.
وأما وقاره صلى الله عليه وسلم
Amma nutsuwa ta Annabi sallallahu alaihi wasallama da kawaici na sa da sannu sannunsa cikin al'amari da mutunci na sa da kyakkyawan shiriya ta sa.
وسمته وتؤدته ومروءته وحسن هديه. وحدثنا أبو علي الجياني
Abu Ali al-Jayani al-Hafiz ya mana hadisi yana mai ijaza gare ni.
إجازة.
Ita ijaza shine wato idan an ga mutum ya kai wani matsayi a karatu, to sai a masa ijaza, ce to ka zo duk hadisan da na rawaita ni a littafi na, to ne maka ijaza ka rawaice su daga gare ni.
نعم.
Amma idan za ka faɗa tare da cewa ba zama kai gaba na kai karatun ba, idan za ka faɗa sai ka wato faɗi lafazin ijaza, kamar yadda alƙali ya faɗa a nan wajen, ya ce hadasana Abu Ali al-Jiyani al-Hafizu ijazatan, kuma wa arabtu bi kitabihi. Bayan yi min ijaza sai da ne mu'araba da littafinsa, na duba abin da na rubuta da abin da yake cikin littafin nasa duk iri ɗaya ne. Saboda haka ruwaya ijaza kenan. To ita wannan ijaza, malaman hadisi suna cewa ita ce mafi raunin hanyar ɗaukan hadisi. Eh, saboda me? Saboda ita ana ba da ita wato ga jama'a jafala, a haɗu baki ɗaya, duk wanda ya zo gurin a ce to jama'a, ni na yi ijazar hadisai na ga duk wanda ya zo wannan gurin baki ɗaya. Kuma wannan gurin fa ko da an zo da yaro ɗan shekara 2 ko ɗan shekara 3, to shi ma ya samu wannan ijazar. Irin yadda aka yi da Suyudi da Ibn Hajar. An zo da Imamu Suyuti ina ɗan shekara 3 dab da rasuwar Ibn Hajar 850 da wani abu. To a daidai wannan lokacin da aka zo da Imamu Suyuti, to shi kuma sai ce ya ba da ijaza, amma to wannan ijaza, amma Imam Suyuɗi na ɗan shekara 3 har da shi a cikinta. To shi sa malamai suke cewa dan ana ba da ijaza maliman sayuladu, duk wanda za a haife shi nan a wannan shekarar, to na ba da ijaza hadisi har zuwa gare shi. Shi sa malamai suke cewa ita ijaza ita ce mafi raunin hanyar tahammulin hadisi. To a yau in ka zo ina kafafa cewa yana da hadisi, musamman su wayannan masu inganta na ƙarshen zamani, to za ga irinsu ne. Albani sai ka ce wai ya samu ijaza. To ai samun ijaza ba shine kai karatu a gurin malami ba. Ka zauna qira'atan minni alaihi, irin yadda muka ji alƙali yana faɗa a baya, bi qira'ati alaihi. To nan shine mafi girman hanyar tahammulin hadisi. Kuma ita ce hanyar da ake samun hadisi a cikin ta. Wannan ba zai hana ka samu kusakurai a wajen ruwaya ba. Amma waccan da kai qira'a daga gurin malami, kana yin kuskure zai gyara ma. Kaga tanan ne ake samun naƙali, an karɓi hadisi daga wajen masu shi. To wannan shine ka'ida. Allah ya sa mu dace. Amin.
قال حدثنا أبو العباس الدلائي أخبرنا أبو ذر الهروي أخبرنا أبو عبد الله الوراق قال حدثنا اللؤلؤي.
Yace Abu Abbas Dila'i ya zantan mana. Yace Abu Zarrin Al-Harawi ya mana hadisi. Yace Abu Abdullahi Al-Warraq ya mana hadisi. Yace Lu'lu'i ya zantan mana.
قال حدثنا أبو داود
Shi kuma ya ce Abu Dawud da sahibu sunan ya mana hadisi.
قال حدثنا عبد الرحيم بن سلام.
Shi kuma ya ce Abdurrahmani dan Sallam. Kaga wannan ruwayar alƙali ce ta hanyar Lu'lu'i, ba ta hanyar Ibn Dasata da muka wuce dazu ba.
نعم. قال حدثنا الحجاج بن محمد عن عبد الرحمن بن أبي الزناد عن عمر بن عبد العزيز بن وهيب.
Shi kuma ya ce Hajjaju dan Muhammadin ya mana hadisi. Shi kuma daga Abdurrahmani dan Abi Zinadi. Shi kuma daga Sayyidina Umaru dan Abdulaziz dan Wahaibin.
سمعت خارجة بن زيد يقول: كان النبي صلى الله عليه وسلم
Shi kuma ya ce na ji Kharija dan Zaidu yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama shine mafi nutsuwan mutane a cikin majalisinsa.
لا يكاد يخرج شيئا من أطرافه.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ba bai kashe wani abu yana fita daga geffansa ba, ma'ana duk abin da yake a misali za a abin nan ɗinsa ba za a gan shi a tare da shi ba. A ce ya fitar da yawu, ya tofar da majina, ya yi, to wannan ba za a same shi a zan manzon Allah ba.
وروى أبو سعيد الخدري.
Abu Sa'id al-Khudri ya rawaito.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا جلس في المجلس.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance in ya zauna a majalisinsa,
ائتبى بيديه.
To sai wato dogara da hannayensa.
وكذلك كان أكثر.
To haka nan yawa yawan zaman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to shine wannan zaman samar takwai wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi, yana mai dogaro da hannayensa.
وعن جابر بن سمرة.
An kabo daga Jami'u dan Samurata.
أن تربع.
Annahu cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tarabba, yayi harɗe. Eh, shine zaman tamati.
وربما جلس.
Wani lokacin ma Annabi yana yin zaman gurfane.
وهو في حديث
Ya zo a cikin hadisin nan na Qailatu.
وكان كثيرا.
Annabi ya kasance mai yawan kawaici ne.
لا يتكلم.
Babu yana magana in ba a buƙata ba.
يعرض عمن تكلم بغير.
Annabi yana kau da kai game da wanda ya zance ba kyakkyawa ba.
كان ضحكه
Dariyan manzon Allah murmushi ne.
وكلامه
Zancen manzon Allah rarrababbe ne.
لا فضول.
Babu sirri a cikinsa, babu kuma takaitawa.
وكان ضحك أصحابه عنده التبسم.
Eh, dariyar sahabbansa ma a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama murmushi ne, saboda jin nauyi ga manzon Allah da kuma yin koyi da shi.
توقيرا. مجلسه.
Ka ga mazauninsa mazauni ne na haƙuri da kunya da alkhairi da amana.
مجلس علم. لا ترفع فيه الأصوات.
Ba a daga muryoyi a gaban manzon Allah.
ولا توبل فيه الهرم.
Ba a bayyanar da haramce-haramce ko a'a ba a lefanta mata a gaban manzon Allah.
إذا تكلم.
Idan manzon Allah ya yi magana, to sai kowa ya sunkuyi da kai nasa.
ترك جلساؤه. كأنما على رؤوسهم الطير.
Kai ka ce tsuntsu zai sauka a kan kawunan nasu.
وفي صفته.
Ya zo a sifar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana taku isuwa, yana tafiya da sauƙi.
يخطو تكفؤا. ويمشي كأنما ينهض من
Kai ka ce yana gangarowa ne daga tudu.
وفي الحديث الآخر.
Ya zo a cikin ɗaya hadisin, idan manzon Allah yana tafiya, to sai ya dinga tafiya mustami'an a tattare.
إذا مشى. يعرف في مشيه.
Ana iya gane manzon Allah a cikin tafiya ta sa
أنه غير غرد.
cewa shi ba gajiyayye ba ne ba, ba kuma wato mai kasala ba ne, ba wanda yake mai kosawa ba, ba kuma mai kasala ba.
ولا وكل. أي غير ضجر. ولا كسلان. قال عبد الله بن مسعود.
Abdullahi dan Mas'udin ya faɗa,
إن أحسن الهدي.
hakika mafi kyawun shari'a shine shari'a Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
جابر بن عبد الله.
An kabo daga Jabiru dan Abdullahi, Allah ya kare da gare su, sahabi dan sahabi.
كان في كلام رسول الله صلى الله عليه وسلم ترتيل.
Wato akwai jerantawa a cikin zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko akwai sakuwa.
قال ابن أبي هالة.
Ibn Abi Halata ya faɗa,
كان سكوته على أربع.
kawaicin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan abu huɗu ne: Hafsa juriya da kiwon kai da gwargwado da tintintini.
قال عائشة.
Nana Aisha, Allah ya kare yadda gare ta, ta faɗa,
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يحدث حديثا.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana zantar da hadisi,
لو عده العد أحصاه.
da mai kidan ya zai ƙirga shi a hasau sai lasafce shi.
وكان صلى الله عليه وسلم يحب الطيب.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana son turare da ƙanshi kyakkyawa, yana amfani da wato wannan ƙanshi da turare mai kyau kasirin da yawa.
والرائحة ويستعملها كثيرا. أو يحض عليه.
Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama yana kwadaitarwa a kai nasa, har ma yana cewa,
ويقول. حبب إلي من دنياكم.
an soyar zuwa gare ni daga cikin sha'anin duniya ku annisa mata da turare.
والطيب. وجعل قرة عيني في الصلاة.
Sannan an sanya sanyin idaniyata a cikin sallah.
ومن مروءته صلى الله عليه وسلم نهي
Yana daga cikin mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallama hannun da yayi amsa wa annabi busa a cikin abinci da abin sha,
والأمر بالأكل مما يلي.
Da umarni da ci da abin mimma yali, da abin da yake bi.
والأمر بالسواك.
Eh, mutum ya dinga cin gabansa kenan ko kada ya dinga tsallaka ya tafi can ya tafi can. Wal amru bis suwaki, da umarni da aswaki.
وإنقاء
Da Da tsotse ‘yan yatsu da kan ‘yan yatsun
والرواجل واستعمال الخصال الفطرة.
Da kuma wato aiwatar da tazon nan na sunna.
فصل.
Fasali kenan da ka rabe mana.
وأما زهده في الدنيا.
Amma ka gudun duniya na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama
فقد تقدم من الأخبار
ya gabata na daga labarai
أثناء هذه السيرة ما يكفي.
tsatsakin wannan sira abin da ya isa.
وحسبك من تقلله منها
Ya ishe ka dai daga karantawan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama min ha daga wannan duniya
وإراده عن زهرتها.
da bijirewarsa daga kawar duniya.
وقد سيقت إليه بهذا
Gashi ko an turo an aiko ta gaba ɗaya da dukkaninta zuwa gare shi.
وترادفت عليه فتوحها
Sannan buɗe-buɗen garuruwa ya kuturta ga Annabi sallallahu alaihi wasallama.
إلى أن توفي صلى الله عليه وسلم.
Amma har sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ƙaura,
ودرعه مرهونة عند يهودي
amma silkensa yana abin jinginawa a wajen wani Bayahude saboda ciyarwa iyalinsa, alhalin Annabi yana addu'a wai kuli yana cewa
بنفقة إياله، وهو يدعو: اللهم اجعل رزق آل محمد قوتا.
Allah ka sanya arzikin alayen gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zama kuta kuta yomin ne. A samu abin da za a ci mai sudur maka kenan.
حدثنا سفيان بن العاصي والحسن بن محمد الحافظ والقاضي أبو عبد الله التميمي قالوا: حدثنا أحمد بن عمر قال: حدثنا أبو العباس الرازي قال: حدثنا أبو أحمد الجلودي قال: حدثنا ابن سفيان قال: حدثنا أبو الحسن مسلم بن حجاج
Sufyan bin al-Asi ya zantar da mu da Husain dan Muhammadin al-Hafiz mai kiyayewa da hadisi da Alqazi Abu Abdullahi Tamimi suka haɗu suka ce Ahmad dan Umar ya mana hadisi, ya ce Abu al-Abbas Razi ya zantar mana, ya ce Abu Ahmad al-Juludi ya mana hadisi, ya ce Ibn Sufyan ya zantar mana, ya ce Abu Husayn Muslim dan Hajjaj ya mana hadisi, shi kuma ya ce Ibn Abi Shaybah ya zantar mana, shi kuma ya ce Abu Muawiya ya ce mana hadisi daga Malam Amashu,
قال: حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال: حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن إبراهيم عن الأسود
daga Ibrahim an-Nakhai, daga Aswadu,
عن عائشة رضي الله عنها قالت:
shi kuma daga Nana Aisha Allah ya kare da gare ta faɗa,
ما شبع رسول الله صلى الله عليه وسلم 3 أيام تباعا
ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa ƙoshi ba kwana 3 a jere daga gurasa har sai da ya shuɗe lissafi da ke tafarkinsa.
من خبز حتى مضى لسبيله. وفي رواية أخرى من خبز شعير يومين
Yawo a cikin wata ruwayar daban daga gurasa nan ta sha'ir ba ma taɓa samun kwana 2 ba a jere.
ولو شاء لا أعطاه الله ما يخطر ببال.
Nana Aisha take cewa wallahi inda manzon Allah ya so to la adahu Allahu ma la yakhdur bi bali, da Allah ya bashi abin da bai darsa a cikin buƙata ba.
وفي رواية أخرى: ما أشبع آل رسول الله صلى الله عليه وسلم من خبز وضع
Ya zo a cikin wata ruwayar daban eh ce ma shabiya ala rasulillahi, alayen manzon Allah sallallahu alaihi ba su taba koshi da gurasan nan ta alkama fara ba
حتى لقي الله عز وجل.
har sai da ya hadda Allah madaukakin sarki.
وقال عائشة رضي الله عنها: ما ترك رسول الله صلى الله عليه وسلم دينارا
Nana Aisha Allah ya kare yadda gare ta ta faɗa ta ce manzon Allah sallallahu alaihi bai bar dinari ba, bai bar dirhami ba, bai bar tinkiya ba, bai bar raƙumi ba.
ولا درهما ولا شاة ولا بعيرا. وفي حديث عمرو بن الحارث:
Ya zo a cikin hadisin nan na Amr dan Harisu
ما ترك رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا سلاحه
ce manzo Allah sallama bai bar komai ba illa silahu sai kan sakarinsa da alfadar nan ta same suna Duldulu da wata ƙasa wadda ya sanya ta sadaka, ita ce Fadak.
وبغلته وأرضا جعلها صدقة. قال عائشة رضي الله عنها: ولقد مات
Nana Aisha Allah ya ƙara yadda gare ta ta faɗa ta ce wallahi Annabi ya tafi gidan rahama,
وما في بيتي شيء يأكله ذو كبد
babu wani abu a cikin ɗaki na wanda ma'abocin ɗanyen hanta zai iya cinsa
إلا شطر شعير في رف لي.
sai wani rabin sha'ir a wata raholiya gare ni.
وقال لي:
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa gare ni, inji na Aisha.
إني أريد علي أن يجعل لي بهاء مكة ذهبا.
Annabi yake cewa an bujuro gare ni a sanya min kwazzaban maka gaba ɗaya ya zama dinari.
وقلت: لا يا ربي، أجوء يوما وأشبع يوما،
Sai na ce a'a ya Ubangiji, ya Ubangiji, eh na ji yunwa yau sai na haƙura, wa shi bau yawman kuma washe gari na ƙoshi sai in gode maka.
فأما اليوم الذي أجوء فيه
Amma ranar da zan zama na ji yunwa cikinsa to sai na ƙanƙan da ya kai zuwa gare ka na roƙe ka.
فأتدرب إليك وأدعوك. وأما اليوم الذي أشبع فيه فآمدك وأثني عليك.
Amma ranar da zan zama na ƙoshi a cikinsa to sai in gode maka na yi yabo gare ka.
وفي حديث آخر: إن جبريل نزل عليه فقال له:
Ya ba a cikin wani hadisin daban mala'ika Jibril ne ya sako ga manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam sai ke cewa da shi: Hakika Allah ta'ala yana gaishe ka ya Rasulullahi, yana cewa da kai:
إن الله تعالى ويقول لك أتحب أن أجعل هذه الجبال ذهبا؟
Eh, kana son a maida wannan duwar watsin gaba ɗaya su zama dinare ne?
وتكون معك
Sannan idan sun zama dinaran, ba aljihu za a sa su bata maka aljihu ba, a su dinga binka kawai, duk inda kai suna binka ya Rasulullahi.
فأدرك ساعة.
Shi sai manzo Allah ya sunkuyi da kansa wato dan lokaci.
ثم قال: يا جبريل، إن الدنيا دار من لا دار له.
Sannan sai ya ce: Ya mala'ika Jibrilu. Eh, nan shi kansa Jibrilun wa'azi ake masa. Ya kai Jibrilu, inna duniya dara man la dara lahu, ai gida ne na wanda bai da gida, kuma dukiya ce ta wanda babu dukiya gare shi.
ومال من قد يجمعها من لا عقل له.
Eh, mara hankali shi ke tara ta.
وقال له جبريل:
To sai mala'ika Jibrilu ya faɗa gare shi, sai ce Allah ya tabbatar da kai ya Rasulallahi da zance wanda yake matabbaci.
ثبتك وعن عائشة رضي الله عنها
An kabo daga na Aisha, Allah ya ƙara yadda gare ta, ta faɗa:
إن كنا آل محمد
Wato hakika mu mun kasance ala Muhammadin, alayen gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mukan zauna wata guda
شهرا ما يستوقد نارا إن هو إلا التمر والماء.
ba ma kunna wuta. Eh, a kunna wuta wai ta dafa abinci babu. In huwa illa tamr wal ma, kawai dabino ne da ruwa.
وعن عبد الرحمن بن عوف.
An kabo daga Abdurrahman dan Aufin, Allah ya kara yadda gare shi.
على رسول الله صلى الله عليه وسلم ولم يشبع
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tafi gidan rahama bai koshi ba shi da ahalin gidansa da gurasan nan ta shayar.
وآل بيته وعن عائشة وأبي أمامة.
An kabo ga na Aisha da Abi Umama al-Bahili, Allah ya kara yadda gare su, da Abdullahi ibn Abbas katarnin wannan.
وابن عباس. قال ابن عباس:
Abdullahi ibn Abbas ya faɗa
كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يبيت هو وآله
ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana kwana shi da ahalinsa darare wayanda suke masu bin juna, yana mai ɗamra cikinsa,
الليالي داوية لا يجدون عشاء.
ba a samu abin da za a ci da daddare ba.
وعن أنس رضي الله عنه
An kabo daga sayyidina Anas, Allah ya kare yadda gare shi, ya ce:
قال: ما أكل رسول الله صلى الله عليه وسلم على خوان
Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa cin abinci akan tire ba.
ولا في سخرجة.
Ba a taɓa masa abinci tuwo daban miya daban ba.
ولا خبز له مرقق.
Ba a taɓa masa gurasa mai mai ba.
ولا رأى شاة سميطا.
Annabi sallallahu alaihi wasallama bai taɓa ganin irin tinkiya da ake kiranta tanda ko dabba da ake kiranta tanda, a yanka ta a soya ta gaba ɗayanta ko a gasa ta gaba ɗayanta, annabi bai taɓa ganin wannan ba.
وعن عائشة رضي الله عنها.
An karɓo daga na Aisha, Allah ya ƙara yadda gare ta.
إنما كان فراشه صلى الله عليه وسلم الذي ينام عليه
Kaɗai dai shimfiɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wadda ke kwanciya a kai nata ta fata ce wadda aka cika ta da
هدما حشوه لي نعم. وأنا حفصة رضي الله عنها
An karɓo daga sayyidina Hafsa, Allah ya ƙara yadda gare ta.
قالت: كان فراش رسول الله صلى الله عليه وسلم في بيته مسحا.
Take cewa: Eh, tace shimfiɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin gidansa ta kasance ta gashi ce.
نسنيه سنتين.
Eh, wato muna ninka shi gida biyu.
فينام
To sai annabi ya kwanta a kai.
فسنيناه له ليلة بأربع.
To wani dare sai muka ninka ta gida huɗu.
فلما أصبح
Yayin da manzon Allah ya waye gari, sai ya ce:
قال: ما فرشتم لي الليلة؟
A daren jiya me kuka shimfiɗa min ne?
فذكرنا
Sai muka gaya masa cewa ai ninka ta huɗu muka yi ya Rasulullahi.
فقال: ردوه بهذه.
Sai manzon Allah ya ce: A mai da ita yadda take da.
فإن وضعته منعتني الليلة صلاتي.
Eh, domin wannan taushin nata ta kusanta ta hana ni sallah ta dare.
وكان ينام أحيانا
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana rantsawa a wani lokacin akan gado wanda yake an saka shi da zana
مضمون بشريط حتى يؤثر في جنبه.
har sai ta yi alamu a kafaɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
وعن عائشة رضي الله عنها
An karɓo daga rana Aisha, Allah ya ƙara yadda gare ta.
لم يمتلئ جوف النبي صلى الله عليه وسلم شبعا قط.
Ta ce wato cikin manzon Allah bai taɓa cika da ƙoshi ba da ɗai.
ولم يبث شكوى إلى أحد.
Bai taɓa kai ƙara zuwa wani ba.
وكانت الفاقة أحب إليه من الغنى.
Eh, wasu manzo Allah sallama, in ji na Aisha, rashi ma ya fi soyuwa zuwa gare shi fiye da wadata.
وإن كان لا يزال جائعا.
Ta ce wani lokacin annabi yakan zama za ga wato yayi ni ja'iyan mai ina jin yunwa.
يلتوي طول ليلته
Yana jujjuyawa, yana jujjuyawa a shimfiɗa tsayin daren na saboda yunwa.
فلا يمنعه صيام يوم.
Amma wannan ba zai hana shi wa shekari kuma ya tashi da azumi ba.
ولو شاء سأل ربه
Idan da manzon Allah ya so, to sai ya roƙi ubangijinsa gaba ɗayan taskokin ƙasa da 'ya'yan itaciyarta da yalwar rayuwarta.
وثمارها ورغد عيشها. ولقد كنت أبكي له رحمة مما أرى به.
Nana Aisha ce wallahi nakan yi kuka gare shi saboda jin kai ga manzon Allah, saboda abin da nake gani, abin da nake gani gare shi.
أرى به. وأمسوا بيدي على بطني
Wani lokacin na sa hannuna na shafi cikinsa
مما به من الجوع.
saboda abin da ke gare shi na daga yunwa.
وأقول نفسي لك الفداء.
Sai na ce, Eh, rai na fansa ne gare ka ya Rasulullahi.
لو تملكت من الدنيا
Ina ma da zaka isu na daga wannan duniya
بما يقوتك
na daga abin da zaka samu ko da kuti yaumin ne.
ويقول
To sai manzon Allah ya ce mata, yana na Aisha,
يا عائشة ما لي وللدنيا إخواني أولي العزم
ina ni ina duniya? Annabi ya ce, ‘yan uwana na ul azmi minar rusuli sun kasance
صبروا على ما هو أشد من هذا.
Eh, ice sun yi haƙuri a bisa abin da ya fi wannan tsanani.
ومضوا على
Suka shuɗe a bisa halinsu.
وقدموا على ربهم.
Suka kuma sadu zuwa Ubangijinsu.
وأكرم مآبهم.
Ubangiji ya girmama makomarsu.
وأجزل ثوابهم.
Ya ba su lada gwaggwaɓa.
فأجد لي
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, to ni sai in ji in samu kaina astahi, ina jin kunya
إن ترفعت في معيشتي
idan na zamanto na yi wato takama a cikin rayuwa.
أن يقصر بي غدا.
Kar ya zamanto an takaita min lada dunahun koma bayan sauran annabawan.
وما من شيء هو أحب إلي من اللحوق بإخواني.
Eh, babu wani abu wanda yake shi yafi soyuwa zuwa gare ni fiye da a ce na haɗa yan uwana da kuma badaɗai na su ne sauran annabawa.
وأكلا قال وما أقام بعد إلا شهرا.
Nana Aisha ta ce, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai tsaya ba, ba a wuce wata guda ba hatta to fiye sallallahu alaihi wasallam, har sai da Allah ya karɓe shi.
فصلا.
Fasali kenan da ka rabe mana.
وأما خوفه ربه
Amma kaga tsoron Allah da manzon Allah yake ji da biyayyarsa gare shi
وطاعته وشدة عبادته
da tsananin ibada ta sa,
فعلى قدر علمه.
To gwargwadon saninsa da ubangijinsa ne.
ولذلك
Don haka ne ya faɗa
فيما حدثنا وأبو محمد
a cikin abin da Abu Muhammad dan Attabin yake ya zantar da mu, Karatu na dare a gunsa malami na ne.
قراءة مني. قال حدثنا أبو القاسم الطرابلسي.
Ya ce, Yace Abul Qasim Darabulsi ya zantar da mu.
قال حدثنا أبو الحسن القاضي.
Yace Abul Hasan al-Qabisi ya mana hadisi.
قال حدثنا أبو زيد المروزي.
Yace Abu Zaid al-Marwazi ya mana hadisi.
قال حدثنا أبو عبد الله الفربري.
Yace Abu Abdullahi al-Farabri ya zantar mana.
قال حدثنا محمد بن إسماعيل.
Yace Muhammad dan Isma'il al-Bukhari ya mana hadisi.
قال حدثنا يحيى بن بكير.
Shi kuma ya ce ya Ibn Bukairin ya zantar mana Daga Laisu dan Sadu.
عن الليث. عن عقيل.
Shi kuma daga Uqailu.
عن ابن شهاب.
Daga Ibn Shihab bardan hadisi.
عن سعيد بن المسيب.
Daga Sa'id dan Musayyibi.
أن أبا هريرة
Cewa sayyidina Abu Hurairah ta Allah ya kare yadda gare shi ya kasance yana cewa,
كان يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم
manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa,
لو تعلمون ما أعلم لديتم قليلا ولبكيتم كثيرا.
da kun san abin da na sani, wallahi da kun yi dariya kaɗan, Eh, da kuma kun yi kuka da yawa.
زاد في روايتنا.
Ya ƙara a ciki wato ita lamarin shugaba sallallahu alaihi wasallama wato lamari ne mai girma. Shi sa hatta komai sai ga Allah ya ninka gare shi. Za mu karanta nan gaba kaɗan cewa hatta idan zai yi zazzaɓi, to zazzaɓin mutum biyu yake yi. Shi sa wata rana na Aisha da kan take cewa na taɓa sa hannuna a jikin annabi sai na ɗauki, sai ce wallahi ba zan iya mai da hannuna ba. Sai ce ai saboda ni ana min jante ne irin na mutum biyu.
To saboda haka sha'anin manzon Allah kenan, wato mai girma ne. Shi sa lokacin da ake maganar Nana Aisha tana ba da labarin yadda annabi ke zamantakewa a gidansa, za a zauna a wata ɗaya ba a dafa abinci ba sai dabino da ruwa. To yanzu mu a wannan rayuwar tamu sai mu ga ya dabino da ruwa zai iya ɗaukan ɗan adam. Ko da kana da dabino buhu guda a cikin gidan kana ci, ka gama ka sha ruwa, anya zai ishe ka a wannan ranar ya zama sunansa abinci? To amma haka ake wannan rayuwar a gidan shugaba sallallahu alaihi wasallam. Wata rana annabi sallallahu alaihi cikin dare sai ya fito, saboda irin wannan yanayin da ake magana a cikinsa na ba a ci ba, ba a ci ba da rana, ba a ci ba da daddare, kuma shine shugaban duniya da lahira. Fa inna min judika dunya wa darrataha. To yau kuma gashi shine halin da ya samu kansa a ciki. To amma annabi da ya fito sai ga sayyidina Abubakar shi ma cikin daren. Sai ce, ah, Abubakar, me ya fito da kai haka? Sai ce, wallahi ya Rasulullahi, yunwa ce ta fito da ni. Shi ma Sayyidina Umar sai gashi shi ma dai da aka tambaye shi sai ya zama iri ɗaya ne, duk ba abin da za a ci a cikin gidan. To a Madina ne sai wanda su to mu shiga gidan, mu je gidan wani. To sai aka je, da yake farkon dare ne, sai aka samu wannan mutumin baya nan. Matarsa ta ce, a aiko ba a taɓa samun baki a duniya irin yadda yau muka samu a cikin gidanmu ba. A zaman su kenan sai gaban Allah ya dawo. Yana zuwa ya ce, a a a, yau annabi ne da sayyidina Abubakar da Umar a gidana? Yace yau lallai ba sama da ni a cikin Madina baki ɗayanta. Kafin ka ce me, bai ce komai ba sai ya tafi je yanka dabba, aka gyara dabba aka kawo shugaba da shi da sahabbai suka ci. To bayan annabi sallama ya ci, sahabbai sun ci, sayyidina Abubakar da Umar, sai ce to bayan an yi godiya, an yi abin da aka yi, sai annabi tashi sai ce to ku sani fa, la tus'alunna yawmal qiyamati an hadha an-na'imi. Wannan ni'imar da kuka samu sai an tambaye ku akan taron alkiyama. Ma'ana ka ji yunwa ka ci abinci, ita ma ni'ima ce, kuma tana cikin abin da za a tambaye ka ran alkiyama akan ta. Shi yasa da yadda za ka yi ƙoƙari ka zama halaliya ka ci, kaka yadda ka ci haramun, kowace irin yunwa ka ji, domin halal ma za a tambaye ka, ina kuma ga haram. Kuma ga hadisi ya tabbatar da cewa ayyuma jasadin nabata min haramin fannaru aulabi. Duk wani jiki da ya zama ya yi tofo daga haramun, to wuta ce za ta motsar da wannan jikin. Allah ka kiyaye mu. To saboda haka sha'anin manzo Allah mai girma ne. Allah ya ba mu albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallama. Amin.
زاد في روايتنا
Ya ƙara a cikin ruwayan nan tamu da muka yi daga Abi Isa Tirmidhi, ba wannan ruwaya ta Sahih Bukhari ba.
عن أبي رفعه إلى
Wanda ya ɗauka shi zuwa Abu Zar Gifari, Allah ya ƙara yadda gare shi.
رضي الله عنه. إني أرى ما لا ترون.
Annabi ya ce wato inni ara ma la tarawna, ina ganin abin da ba kwa gani.
وأسمع ما لا تسمعون.
Sannan na jin abin da ba kwa ji.
أتت السماء.
Sama ta yi cida.
وهو
Kuma dama ya cancanta gare ta ta yi wannan cida.
ما فيها موضع أربع أصابع.
Babu bigiran ‘yan yatsu guda huɗu a sama.
إلا
Wa malakun, face akwai mala'ika yana mai sanya goshinsa
ساجدا لله.
Yana mai sujjada ga Allah.
والله لو تعلمون ما أعلم لديتم قليلا.
Na rantse da Allah, da kun san abin da na sani, Wallahi da kun yi dariya kaɗan, da kuma kun yi wato da kun yi kuka da yawa.
ولبكيتم وما تلذذتم بالنساء على الفرش.
Da ba ku ji daɗi da mateku a kan shimfiɗinku ba.
ولخرجتم إلى السوء.
Kuma wallahi da kun fito zuwa wato kwararo kwararo, kuna masu daga murya zuwa ga Allah.
تجأرون لوددت أني شجرة تؤرد.
To hadisin ya ƙare. Wannan magana Abu Zarrin ce, ice lawadutu na so a ce anni shajaratun tu'dadu, a ce ni bishiya ce wadda za a yanke ta.
روي.
Imam Alƙali ya ce an rawaito hadal kalam, wannan zance,
وددت أني شجرة
cewa ina ma ni bishiya ne wanda za a yanke ta, Daga faɗin Abu Zarrin ne shi kansa, wanda shi ya fi inganci.
قول أبي ذر. وفي حديث المغيرة.
Ya zo a cikin hadisin nan na Mugira,
صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ya ce manzo Allah sallama ya yi sallah har sai da digadigan su kumbura.
وفي رواية.
Ya zo a cikin wata ruwaya, annabi ya kasance yana yin sallah har kabarsa ta zama ta kumbura.
كان يصلي فقيل له.
Sai aka ce da annabi sallallahu alaihi wasallama, ka kallafa wa kanka wannan?
تكلف هذا؟ وقد غفر لك ما تقدم من ذنبك.
An gafarta maka kuwa abin da ya gabata na daga tarko awula wa mata akhar da abin da ya jinkirta.
قال.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce,
أفلا أكون عبدا شكورا؟
To ai ba na zama bawa mai godiya ba?
وناوه عن أبي
A tarnin wannan ya zo daga Abi Salamata da Sayyidina Abi Hurairata.
قال عائشة.
Nana Aisha, Allah ya kare yadda gare ta, ta faɗa.
كان عمل رسول الله صلى الله عليه وسلم ديمة.
Aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance ma mako ne.
وأيكم يطيق ما كان يطيق؟
Nana ya ce waye zai iya irin abin da ya iya? Waye zai iya a cikin ku?
وقال كان يصوم حتى نقول لا يفطر.
Nana Aisha ta faɗa ta ce, Annabi ya kasance kan yi azumi har mu ce ba zai sha ba wannan watan gaba ɗayansa.
ويفطر حتى
Wani lokacin kuma sai mu ga ya sha har mu ce ba zai azumi ba a wannan watan.
وناوه
Katarnin wannan ya zo daga Abdullahi dan Abbasin, Allah ya kare yadda gare shi, da Ummu Salama da Anas dan Maliku.
وأم وقال كنت لا تشاء أن تراه في الليل مسليا.
Yace wato kunta la ta sha'u, ba za ka so a ka ce yau wata ƙirfan na samu annabi zan same shi ina sallah ba, illa ra'aitahu musalliyan, ba ce ka same shi yana sallah, ma'ana da abin da kariya a sha'anin manzala za ka same shi a haka.
ولا نائما.
Ko ka ce a wata ƙirin same shi ya ɗan rintsa, face ka same shi yana mai rintsawa.
إلا رأيت قال عوف بن مالك.
Aufu dan Maliku ya faɗa.
كنت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ليلة.
Yace na kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi a wani dare, sai koyi aswaki, sannan sai ya tawadda ya alwala, sannan sai ya tashi yana sallah.
فاستاك. ثم توضأ. وقمت.
To ni ma sai na tashi ma'ahu tare da shi.
وبدأ.
Sai manzon Allah ya fara, sai ya buɗe suratul Baqarati.
فاستفتح البقرة. ولا يمر بآية رحمة
Baya shudewa da ayar rahama face ya tsaya fasala ya roki Allah.
إلا وقف. ولا يمر بآية عذاب
Baya shudewa da ayan nan ta azaba face ya tsaya fa ta'awwaza ya nemi tsaron Ubangiji.
إلا وقف. ثم ركع.
Sannan sai yi rukuyi, sai ya tsaya gwargwadon tsayuwa, wato wannan tsayuwar tasa.
ومكث بقدر يقول.
Abin da yake cewa a cikinta: subhana zil jabaruti wal malakuti wal kibriyai wal azamati.
ثم سجد.
Sannan manzo Allah ya sujjada, shi ma ya faɗi irin wannan.
قال مثل ثم قرأ.
Sannan sai ya karanta suratu Ali Imrana, sannan sai sura bayan sura, yana ta aiwatar da misalin haka.
ثم سورة. يفعل مثل وعن حذيفة مثله.
An rawaito daga Sayyidina Hudayfa al-Yamani misalin wannan hadisi.
قال سجد نحو من قيامه.
Yace annabi yayi sujjada katarnin tsayuwarsa,
وجلس بين السجدتين.
ya zauna ma tsakanin sujjada guda biyu katarni daga haka, har ma ya ce har sai da ya karanta suratul Baqarati da Ali Imrana da kuma suratul Nisa'i da suratul Ma'ida.
وقام قرأ البقرة. وآل والنساء وعن عائشة قالت
An kabo daga na Aisha, Allah ya kare yadda gare ta, ta faɗa:
قام رسول الله صلى الله عليه وسلم بآية من القرآن ليلة.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi kiyamul laili a wani dare, wato aya ɗaya ta karantawa. Eh, ita karanta ta, ita karanta ta. In tu'azzibuhum fa innahum ibadika. Ita maimaitawa, ita maimaitawa har sai daren ya ƙare.
وعن عبد الله بن شخير.
Shine abin da wato ɗaya daga cikin manyan malaman sufaye, ɗaya daga cikin jagorori ko wanda manzala ya faɗa, a shugaban tabi'ai. To abin da yake yi kenan, idan dare yi sai ce to wannan daren daren tsayuwa ne, shikenan a ta karatu har sai alfajir ya kusa ketowa, sannan sai a yi ruku'u daidai gwargwado, a yi sujjada, a yi raka'a biyu. Wajen kuma ya ce wannan daren kuma na ruku'u ne, wajen kuma ya ce wannan daren kuma na sujjada ne. To haka yake yi. Uwaisul Qarni kenan. Shi Uwaisul Qarni yana daga cikin wanda manzo Allah ya faɗa cewa khairut tabi'ina Uwaisul Qarni. Eh, fiyayyen tabi'ai shine Uwaisul Qarni, wanda a manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa da Sayyidina Abubakar, ay Sayyidina Umaru da Sayyidina Aliyu, idan kun haɗe da shi to ku nemi ya roƙa muku Allah, ya nema muku gafara wurin Allah. Tare da cewa shi bai ga manzon Allah ba, amma gashi ya samu wata miza, zai wa sahabban manzon Allah na kusa wato addu'a. To saboda haka Uwaisul Qarni kenan, kuma an faɗi irin darajojinsa da irin al'amura nasa. To su ita tsayuwar dare wani abu ne mai girma wanda ake son lalle a dinga kulawa da shi. Eh, magabata sun kula da shi ƙwarai da gaske. Mu ne yanzu sai buƙata ta kama. Eh, amma dai yadda magabata suke faɗa shine a kowane lokaci a yi bauta ga Allah, a tashi To idan kai wannan kullun kana yi, to duk lokacin da wani abin naka ya taso, to kawai da ka faɗa sai ka ga abin ya yi baki ɗaya, ba zancen tsayawa. Eh, kuma malamai suna faɗa cewa shine abin da idan kai zai zama maka ya samu ka samu nasara a duniya da lahira a kansa. Malam yana cewa idan mutum yana tsayuwar dare ko da raka'a biyu ya lazumta a kansa, to rashin lafiyoyin da ake na zamani sai dai ji ana yi, amma ba zai same shi ba. Ko da nafila biyu zaka, raka'a biyu zaka yi kadai ka koma ka ci. Kuma ita shi iyamul lailan nan ba wai so ake ka ja dare sannan kai nafila ka kwanta ba, a'a, so ake ka tashi ta tajafa junubuhum anil mabaji, ka farka ka tashi daga baccin sannan kai nafilar, sannan sai ka ci gaba kuma da wato bayan ka gama sai ka ci gaba da baccin ka in zaka karasa, in kuma zaka zarce ka karasa, amma dai ana buƙatar ya zama to kai baccin sannan ka tashi. Dan Qasim ɗalibin Imam Maliku ne, shine wanda ya rubuta Mudawwana, wanda aka rubuta Mudawwana daga shiftarsa, yana faɗa da ka ana rubutawa matsaloli 40,000 ne a cikinta. An ce bayan ya rasu sai aka yi mafarki da shi, aka ce Allah gafarta malam, ya ka samu Allah? Ya ce na samu Allah, Allah ya mun gafara. Eh, na samu Allah, Allah ya mun rahama, ya mun gafara. Sai aka ce saboda yawan matsaloli ko? Ya ce ina, ba wannan ba ne. Yace ai mun kusa ba dan wasu laula rukai atun, ba dan wasu ƴan rakoyi da muke yi cikin dare ba, to da lamarin ya canja. To sai da aka zo aka tambaya wai rakoyin nan nawa ne? Ashe wai raka 400 ke kullum, 400, amma wai rukai atun, eh, rukai atun, ƴan rakoyi. Eh, to saboda haka shine abin da malaman suke faɗa cewar idan misali mutum yana son ya samu tafarki irin wannan, ko a jiya mun karanta a karatun mu na jiya cewa wato ana karanta cin abinci, karatun shekaran jiya kenan, ana karanta cin abinci don a samu mallakar dare. Idan ko za a ci abinci a cika ciki, to babu shakka dare sai dai a yi haƙuri da shi. Za mu ga wasu magabatan bayan la'asar an haƙura da abinci mai nauyi, ko ma an haƙura da abincin gaba ɗaya. Saboda me? Saboda a mallaki tsayuwar daren nan. Eh, saboda haka tsayuwar dare tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Allah ya ba mu albarkacin haka, Allah kuma ya tashi gaɓoɓinmu su motsa wajen wannan aiki alfamar shugaba sallallahu alaihi wasallam.
وعن عبد الله بن شخير.
An karɓo daga Abdullahi dan Shakhiri.
أتيت رسول الله
Ya ce na zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin annabi yana sallah.
ولجوفه عزيز.
Eh, sai na ji kawai wato tafarfasa ga cikin manzon Allah, ka azizul mirjali, kai ka ce tukunya ce take tafarfasa.
قال ابن أبي هالة.
Ibn Abi Halata ya faɗa.
كان رسول الله صلى الله
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance wato mai sadaddan bakin cikin sa ne, amma li ajli ummati, eh, saboda al'ummarsa. Na'am.
دائم الفكرة.
Madawwamin fintintini.
ليس له
Hutu bai kasance ba gare shi.
وقال صلى الله
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
إني لا أستغفر الله في اليوم.
Hakika ni ina neman gafara Allah ta'ala a rana sau 100.
وروي 70.
An rawaito 70.
وعن علي رضي الله عنه.
To annabi kenan fa shugaba. Eh, yana neman gafara Allah sau 100 a rana tare da cewa ba abin da yi. Kuma Allah ma ya ce in yayin ma an yafi, in zai yi ma an yafi. To yanzu mu da muke a makafi sai mu kasa kuma mu istighfari. Eh, annabi ya faɗa ya ce fa iza madaitu taraktu fikum al-istighfara. In na shudi na ba muku istighfari. Saboda haka ƴan uwa mu riƙi istighfari, mu lazumci istighfari. Allah ka gafarta mana zunubanmu, Allah ka shiryar da mu albarkacin shugaba sallallahu alaihi wasallam.
وعن علي رضي الله
An karɓo daga Sayyidina Aliyu, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya ce
قال سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن سنة.
Na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama game da sunnarsa.
قال المعرفة
To sai manzon Allah ya ce ita sanin Allah shine kan wato shine jari na, shine ra'su mali.
والعقل
Shi kuma hankali shine asalin addini na.
والحب
San Allah shine foundation dina.
والشوق
Begen Ubangiji shine abin hawa na.
وذكر الله
Ambatan Allah shine wato aboki na.
والثقة كنزي.
Shi kuma aminci da Ubangiji shine taskata.
والهزن رفيقي.
Shi kuma bakin ciki shine rafiki abokina.
والعلم سلاحي.
Eh, wannan ne abin da Ibn al-Qayyim ya inkarin sa. Yace ai Annabi sallallahu alaihi wasallam samsam ba za a sifanta shi da huzun ba, domin shi mai sakin fuska ne, bashirun ne, mubashirun ne. To amma wani hadisi wanda za mu karanta shi yanzu zai fassara wannan al'amari.
والصبر ردائي.
Eh, wal ilmu silahi, ko ilimi kuma shine silahi kan sakari na. Wasabru haƙuri, ridai shine mayafi na.
والرداء
Yadda da Allah shine ganima ta.
والأجر
Gajiyawa game da sanin Ubangiji shine alfahari na.
والزهد هرفتي،
Gudun duniya shine hirfati, sana'ata.
واليقين قوتي،
Sakankancewa da Allah shine kuti, abinci na.
والصدق شفيعي، والطاعة
Gaskiya ita ce mai ceto na. Mai biyayya ga Allah ku ta isan mun. Jihadi kuwa shine ɗabi'una.
والجهاد وقرة عيني في الصلاة.
Sanyin idaniya ta ku ya tabbata cikin sallah.
وفي حديث آخر: وثمرة فؤادي
Ya bu a cikin wani hadisin daban. ‘Ya'yan itaciya ta wato ya tabbata a cikin ambatan Allah.
وغمي لأجل أمتي.
To ga fasarar huzun rafiki din, ya ce wa gammi soso zuciyata ne ajal ummati ga dan al'ummata ne.
نعم.
Shi sa daga cikin sufaye suke cewa suna jin wato kunyar manzon Allah akan su yi zunubi, domin in sun yi zunubi sai an kai wa manzon Allah. Eh, in sun yi aikin alheri sai an kai wa manzon Allah. To saboda suna jin kunyar annabi su yi zunubi, domin za a kai wa shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam.
وشوقي إلى ربي عز وجل.
Bege na matabbaci ne ga Ubangiji madaukakin sarki. Fasali kenan da ka rabe mana.
فصلا.
Kai sani.
إلى وفقنا الله وإياك
Allah ya mana gamdakatar da kai mai neman sani.
أن صفات جميع الأنبياء والرسل صلوات الله عليهم من كمال الخلق وحسن الصورة وشرف النسب وحسن الخلق وجميع المحاسن.
Cewa sabobin gaba ɗayan manzanni da annabawa, tsira da amincin Allah ya tabbata gare su, na daga kamalan nan na halitta, da kyakkyawan nan na sura, da kuma ɗaukakan nan ta nasaba, da kyakkyawar ɗabi'a, da gaba ɗayan kyautayi.
هي هذه الصفة لأنها صفة الكمال، والكمال والتمام البشري والفضل الجميع لهم صلوات الله عليهم، إذ رتبتهم أشرف الرتب، ودرجاتهم أرفع الدرجات.
Shi ne dai wannan sifofi da muke faɗa, domin dai su ne sifofin nan na kamala. To ita kuma kamala da kuma cika na mutuntaka da falala gaba ɗaya ya tabbata ga annabawa, tsira da amincin Allah ya tabbata gare su, domin darajar nan tasu ita ce mafi ɗaukar darajoji, darajojinsu shi ne mafi ɗaukar darajoji. Sai dai sha'anin da lamarin
ولكن فضل الله بعضهم على بعض.
Allah ya fifita shashi, shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ala ba'dhin Hausa sauran annabawa.
قال الله تعالى: تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض.
Allah ta'ala ya faɗa: Tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'dhin.
وقال: ولقد اخترناهم على علم على العالمين.
Ubangiji ya faɗa: Walaqad ikhtarnahum ala ilmin ala alalamin.
وقد قال صلى الله عليه وسلم:
Hakika annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa: Hakika farkon jama'ar da za su shiga aljanna suna nan a suran nan na wata daren 14.
إن أول زمرة يدخلون الجنة على سورة القمر ليلة ثم قال آخر الحديث: على خلق رجل واحد على سورة أبيهم آدم عليه السلام، طوله 60 ذراعا في السماء.
Sannan sai ya faɗa a ƙarshen hadisin Hausa ɗabi'an mutum ɗaya, Hausa surar babansu Annabi Adamu, tsira da amincin Allah ya tabbata gare shi, tsayinsa zira'i 60 ne a sama.
وفي حديث أبي هريرة:
Ya zo a cikin hadisin nan na Abi Hurairata: Na ga Annabi Musa,
رأيت موسى وإذا هو رجل
sai ga shi wato na ga mutum ne wanda yake marke a cikin mazaje, mai tajajjen gashi ne, madankwarin karan hanci, kai ka ce daga cikin mazajen kabilar Shanu'a ne.
ررب رجل أقنى كأنه من رجال شنوءة. نعم. ورأيت عيسى فإذا هو رجل ربعة كثير كيل لال الوجه
Na ga annabi Isa, sai na ga shi ma mutum ne wanda yake madaidaicin tsayuwa, mai yawan ɗige-ɗige a fuska tasa, kuma ja ne shi,
أحمر كأنه خرج من ديماس.
kai ka ce ya fito daga ɗakin wanka ne.
وفي حديث
Ya ba a cikin wani hadisi daban: maɗankwarin ciki ne, misalin kan sakali.
مبطن مثل السيف. قال: وأنا أشبه ولد إبراهيم به.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ni ya ce ni ne mafi kama da ‘ya'yan Annabi Ibrahim da shi.
نعم. وقال
Waƙala manzon Allah ya faɗa a wani hadisin daban asifan nan ta Annabi Musa:
في حديث آخر في صفة موسى: كأحسن ما أنت رائم
an tara'in. Eh, kama mafi kyawun abin da kake gani min udumar jai daga wankan darza na mazaji.
نعم. وفي حديث أبي هريرة رضي الله عنه عنه صلى الله عليه وسلم: ما بعث الله تعالى من بعد لوط نبيا
Ya bu a cikin hadisin Abi Hurairata, Allah ya ƙara yadda gare shi, daga annabi sallallahu alaihi wasallama: Allah bai aiko wani annabi bayan Annabi Ludu
إلا في ذروة من قومه
face a cikin wato yawa daga cikin jama'a tasa, ma'ana ya zamanto a cikin ɗauka a cikin jama'arsa.
ويروى في ثروة.
Ana rawaitowa fi sarwa ai kasaratun waman atin, ma'ana suna da yawa kuma za su iya kare shi.
نعم. نعم.
Saboda shi da abin da su mutanen suka dinga la'akari cewa ba ɗan garin ba ne, ba ɗan garin ba ne. To shi duk annabin da za a turo sai a turo ɗan garin kuma ɗan dangi.
وهكذا الترمذي.
Imam Tirmidhi ya kaito daga Qataratu dan Da'amata.
رواه الدارقطني.
Daraqutni ya rawaito daga hadisin nan na Qatadata daga Anas dan Maliku.
ما بعث الله تعالى نبيا
Allah ta'ala bai aiko wani annabi ba face mai kyawun fuska, mai kyawun sauti.
إلا حسن وكان نبيكم
Kuma annabinku sallallahu alaihi wasallama shine ahsanuhum wajha, ya fi su kyau duka, wa ahsanuhum sautan kuma shine mafi kyawun su a sauti.
صلى الله عليه
Tsira da amincin Allah ya tabbata gare shi.
وفي حديث هرقل.
Ya ba cikin hadisin nan na Hirakala.
وسألتك عن نسبه.
Yake cewa da Abu Sufyana, na tambaye ka afsa nasabar manzon Allah.
فذكرت أنه فيكم ذو نسب.
Sai ka ce shi a cikin ku dan dangi ne, haka ce.
نعم. وكذلك
To dama haka manzanni suke.
تبعث في أنساب قومها.
Ana turo su ne afsa a cikin nasaba ta mutanensu.
نعم. وقال الله تعالى.
Allah ta'ala ya faɗa a haƙƙin annabi Ayyuba.
إنا وجدناه صابرا نعم العبد إنه أواب.
Inna wajadnahu sabiran ni'mal abdu innahu awwab.
وقال الله تعالى.
Allah ta'ala ya faɗa.
يا يحيى خذ الكتاب بقوة.
Ya yaye khudhul kitaba bi quwwa.
إلى قوله.
Zuwa faɗinsa wa yawma yub'asu hayya.
وقال الله تعالى.
Allah ta'ala ya faɗa.
إن الله يبشرك بيحيى إلى الصالحين.
Inna Allah yubashshiruka bi Yahya har zuwa salihin.
وقال.
Wa qala, Ubangiji ya faɗa.
إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين.
Inna Allah safi Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imran ala alamin har zuwa ƙarshen ayoyi guda biyu.
نعم. وقال في نوح.
Allah ya faɗa a haƙƙin annabi Nuhu.
إنه كان عبدا شكورا.
Innahu kana abdan shakura.
وقال.
Ubangiji ya faɗa.
إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح إلى الصالحين.
Inna Allah yubashshiruki bi kalimatin minhu ismul masih har zuwa ƙarshen zuwa as-salihina.
وقال.
Ubangiji madaukakin sarki ya faɗa.
إني عبد الله آتاني الكتاب إلى ما دمت حيا.
Annabi yake cewa inni Abdullahi atina alkitaba waja'alani nabiyya har zuwa ma dumtu hayya.
وقال.
Wa qala, Ubangiji ya faɗa.
يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى.
Ya ayyuhal ladzina amanu la takunu kal ladzina azaw Musa ya zuwa ƙarshen aya.
قال النبي صلى الله عليه وسلم.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
كان موسى رجلا
Annabi Musa ya kasance mutum ne mai yawan jin kunya, mai sitirce jikinsa.
لا يرى من جسده شيء.
Ba a ganin komai a jikinsa saboda kunya.
الحديث.
Karanta hadisi da tsayinsa.
قال الله تعالى.
Allah ta'ala ya faɗa anu ga mashanin Annabi Musa.
ووهب لي ربي حكما.
Fa wahaba li rabbi hukuman har zuwa ƙarshen aya.
وقال في وصف جماعة منهم.
Ubangiji ya faɗa a cikin sifanta wasu jama'u minhum daga cikin annabawa.
إني لكم رسول أمين.
Inni lakum rasulun amin.
وقال.
Ubangiji ya faɗa.
إن خير من استأجرت القوي الأمين.
Inna khayra man istajata alqawiyyu lamin.
وقال.
Ubangiji madaukakin sarki ya faɗa.
فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل.
Fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul.
وقال.
Ubangiji madaukakin sarki ya faɗa.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا إلى قوله فبهديه مقتدي.
Allah ya ce wa habna lahu ishaqa wa Yaquba kullan hadaina har zuwa faɗin Allah fa bi hudahu muqtadi.
ووصفهم بأوصاف
Sai Allah ya sifanta su da sifofi masu yawa na daga gyara da shirya da kuma zaɓi da hukunci da annabta.
جمة وقال.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
وبشرناه بغلام عليم.
Eh, Allah ta'ala ya faɗa cewa fa basharnahu bi gulamin Eh, wato fa basharnahu bi gulamin halim.
نعم. وحليم.
Can kuma wa qalu la takhaf wa basharu bi gulamin alim. Na'am.
وقال الله تعالى.
Allah ta'ala ya faɗa.
ولقد فتنا قبلهم قوم فرعون وجاءهم رسول كريم.
Wa laqad fatanna qablahum qauma fir'auna wa ja'ahum rasulun karim.
إلى أمين.
Har zuwa amin.
وقال الله تعالى.
Allah ta'ala ya faɗa.
ستجدني إن شاء الله من الصابرين.
Yawwa. Satajiduni insha Allah min as-sabirin.
وقال في إسماعيل.
Wato Ta zo ake ta magana akan ambatan Allah, istighfari. To lallai musamman samarinmu ya zama wajibi a gyara, a yi ƙoƙarin shiga tafarkin bayan Allah. Ana dai ganin yadda bayan Allah nan suke kusan yau su ne wato ginshikin kariya ga Annabi Muhammadu, ginshikin kariya ga wato bayan Allah na ƙwarai. To saboda haka lallai a yi ƙoƙari wajen shiga cikin tafarkin bayan Allah, ba wai a tsaya a ce za a wato kawai zama 'yan kallo ba. Eh, a shiga cikin zirin bayan Allah. To wannan zai baka bayuwa cewa ka samu sabati. Amma yayin da mutum ya zamanto shi kawai gashi na a bayan katanga yake, kawai shi dai yana nan masoyi ne. To ana nan, ana nan, musamman inda yau karatu ya zama ya nisanta ga al'umma, sai ga nan da nan an zo an fauce ka ba tare da ka sani ba. Sai ga ka tashi kaga iyayenka suna al'amura na kirki, suna zikirin Allah, suna salati ga manzon Allah, suna wasu al'amura. To sai a wayi gari an fauce ka, an neme ka an rasa. Har ma in ba a yi sa'a ba ka dawo kana ganin wa'annan ba ma shiryayyu ba ne, kai ne shiryayye. Saboda ka lalle mutum ya lazumci irin wannan tafarkin, kuma ka shiga kaka ware kai kadai. Duk lokacin da ka ware kai kadai, to sai Allah ya jarrabe ka. Amma in ka shiga cikin kunzumi, to sai Allah ya tabbatar da kai. Wannan shine abin da Shehu Ibrahim, Allah ya yarda da shi, ya faɗa. Shehu Ibrahim ya ce idan muka yi la'akari da wato Annabi Musa, kaga shi Annabi Musa annabi ne, manzo ne, ina cikin ulul azmi minar rusuli, yana cikin annabi ne wanda har sai da manzo Allah yake ba da labari a kansa cewa idan na farka, in ji manzon Allah, zan ga Annabi Musa a tsaye a makyangema al'arshi. Ita sai mamaki cewa to Annabi Musa ya riga da tashi ne, ko a shi an saka masa da wannan saƙa da ya faru lokacin da ya ce arni anzur ilaika, shine dalilin da yasa shi bai samu wannan abin da ya faru ba. Wato al'ayi halin dai Annabi Musa mai girma ne a cikin manzanni. Amma duk da haka lokacin da Allah ya tura shi gurin Annabi Hadiru, ai ya ce da shi satajiduni insha Allahu sabiran, da sannan zaka same ni wato sabiran mai haƙuri. Ba sai ya ce satajiduni insha Allahu mina sabirina ba, sabiran zaka same ni mai haƙuri, ma'ana yayi ifradin kansa kenan. Ita to amma in muka duba shi kuma Annabi Isma'ila, shi Annabi Isma'ila wato annabi ne, amma da awarsa tana ƙarƙashin da'awar mahaifinsa Annabi Ibrahim. Kaga shi ba wato ba mursali ba ne, wato ba matsayinsa bai kai matsayin Annabi Musa ba. Amma lokacin da yake gaya masa cewa inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za ta ra, me ya ce masa? Ta ce ya abaci ba almatumar satajiduni insha Allah mina sabirina, zaka same ni cikin masu haƙuri, ba za ka same ni a mai haƙuri ba, a cikin masu haƙuri. To fasa bara in shi Ibrahim ita sai ku yi haƙura. Amma shi ku Annabi Ibrahim da Annabi Musa kuwa da ya ce sabiran, to sai zaman to lam yasbir, har sai da manzo Allah ya yake cewa to wannan na farko ne na yi haƙuri ko eh la tu'akhidhu bima nasitu kenan. Nabi ma aka ƙara ya ce to na ƙarshe ko ya ce to haza firaqu bayni wa bainika. Sai da manzo Allah ya ce ina ma Annabi Musa yayi haƙuri da ya ba mu labarin al'ajiban ban mamaki. Eh, to kaga wannan ke nuna mana cewa ka shiga cikin kunzumi ya fi ka ware kai kadai. Eh, ka ware kai kadai, to wannan akwai jarraba cikinsa. Amma ka shiga cikin kunzumi, to sai Allah ya kawo duk daukin da zai kawo, sai ya kawo zuwa gare ka. Kuma ina kira ga samarinmu a yau da nake kira, mu kalli wannan abin da kyau. Yau magabatan nan namu su ne suke riƙe da tutar kare Annabi Muhammadu. Duk lokacin da aka ce wani abu na shugaba ya taso, za ga aikin magabatanmu ne. To dan me ba za ka zama ka shiga cikin kunzuminsu ba? Magautan da suke kawo ko kuma ake fauce wasu daga cikin musulmai, a zo a yi musu orientation, a canja musu musuluncin nasu, a canja musu kwakwalwarsu da tunaninsu. An san wasu mutane ne daban wanda ake musu irin wannan abu, sai kuma su zo su wayi gari suna ganin kowa mushriki, kowa kafiri, su ne kaɗai musulmai. Kuma alhamdulillah da ba mu mutu ba a yarintar nan tamu, mun gansu da idan mu sun dawo suna cewa eh da mushrikai ne, amma yanzu ba mushrikai ba ne ba, yanzu mun gane. Da wanda mun ce wanda isha rubutu ko isha laya, ai isa laya mushriki ne, amma yanzu wanda ya rubuta ayatul kursi daidai ya rataya, ai wannan ba za ka ce masa mushriki ba, musulmi ne, ba wani abu ba, yayi daidai. An ce in ka zauna kai zikiri, zikirin nan da muke a zauna la ilaha illallah, suka ce sam sam ba zikiri ba ne ba. Sai ga su da kansu Ba a shekara 30 ba sai ga sun zo suna cewa eh, yanzu mun gane zikiri, babu shakka ba masu ma zikiri irin yan dariƙa, su ne suke zama a zauna a yi ta la ilaha illallah, la ilaha illallah. Eh, a ambaci Allah da yawa. Gashi da kansu wani ma a cikin yana cewa ba, ya cewa ba ambatan Allah, ba ku ambatan Allah da yawa, yan dariƙa sun fi ku ambatan Allah. Eh, to kaga duk irin wannan wani abu ne wanda zai nuna maka cewa ka bi tafarkin da in an tafi an tafi kenan, ba an tafi aje bayan wani lokaci da an kafarta wasu kuma yanzu an dawo an ce musulmai ne su. To ya za da kafircin baya? Annabi ya ce man kafara musulman faqad kafara, man qala li akhihi ya kafir faqad ba bi aduma. To saboda haka lalle ne samari mu jajirce mu tsaya kan tafarkin magabatanmu. Mun ga irin yadda suka zauna lafiya tsakaninsu da Allah. Duk wannan labarin da ake faɗa na bayan Allah, na annabawa, na waliyai, to mun ga irin barbishinsu a tare da su, kuma sun cika a gaban mulami lafiya. Eh, wasu da yawa sai bayan sun rasu za a cire tarbi a hannunsu suna ambatan Allah. Kuma da ba shine mutum ya rasu wa lisanuhu ratbun min zikrillah. To wannan fa shine ba a je a kai kawai ka zauna ka an canja maka abinda aka saba shi na ambatan Allah ba a yi, an koma shirku shirku, kufur kufur, bid'atu bid'atu. To abinda ka saba da shi da shi zaka mutu, abinda ka saba da shi da shi zaka tashi. Saboda haka lalle ne yan uwa mu jajirce mu kuma tsaya kan tafarkin magabatan mu. Allah ka tabbatar da mu akai albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amin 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 amin.
وقال في إسماعيل.
Manzo Allah Ubangiji ya faɗa annabi Isma'ila.
إنه كان صادق الوعد.
Innahu kana sadiqal wa'di.
الآية.
Karanci ayoyi biyu.
وقال الله في موسى.
Allah ya faɗa haƙƙin Annabi Musa.
إنه كان مخلصا.
Innahu kana mukhlisan.
وقال في سليمان.
Ya faɗa haƙƙin annabi Sulaimana.
نعم العبد.
Ni'mal abdu innahu awwab.
وقال.
Wa qala ya faɗa.
واذكر عبادنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب أولي الأيدي والأبصار.
واذكر عبادنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب أولي الأيدي والأبصير هاي zuwa الخير.
وفي داود.
Ya zo ya faɗa haƙƙin Annabi Dawuda.
إنه ثم قال.
Innahu awwab. Sannan sai ya ce.
وشددنا ملكه وآتيناه الحكمة وفصل الخطاب.
Wa shaddadna mulkahu wa atainahu al-hikmata wa fasl al-khitab.
وقال عن يوسف.
Ya faɗa kan annabi Yusufa.
اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم.
Ij'alni ala khaza'in al-ardi inni hafizun alim.
وفي موسى.
Ya faɗa haƙƙin Annabi Musa.
ستجدني إن شاء الله صابرا.
Satajiduni insha Allah sabiran.
وقال الله تعالى.
Ubangiji ya faɗa a game da haƙƙin Annabi Shu'aibu.
ستجدني إن شاء الله
Satajiduni insha Allah min as-salihin.
وقال.
Ubangiji ya faɗa.
ما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهيكم عنه إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت.
Allah ya ce wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaykum anhu in uridu ila al-islah mastata'tu.
وقال.
Wa qala Ubangiji ya faɗa.
ولوطا آتيناه حكما
Waluda na tainahu hukuman wa ilma.
وقال.
Wa qala Ubangiji ya faɗa.
إنهم كانوا يسارعون في الخيرات.
Innahum kanu yusari'una fil khairati har zuwa ƙarshen aya.
قال سفيان.
Sufyanu Sauri ya faɗa.
هو الحزن.
Shine wato alhuznu da'imu a cikin ayoyi wanda suke masu yawa wanda Allah ya ambata na daga tadodin annabawa da kyawawan ɗabi'unsu mai shiryawa bisa kamala ta su.
ذكر فيها ومحاسن الدالة على كمال وجاء من ذلك في الأحاديث كثير.
Ya zo wato hadisai da yawa sun zo a cikin wannan nanka.
قوله صلى الله عليه وسلم.
Kamar faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
إنما الكريم
Kada dai mai girma ɗan mai girma ɗan mai girma ɗan mai girma.
يوسف.
Shi mai annabi Yusufa ɗan annabi Yaquba ɗan annabi Ishaqa ɗan annabi Ibrahima. Kaga annabi ne ɗan annabi ɗan annabi.
وفي حديث.
Ya zo a cikin wani hadisin na Anas ɗan Maliku.
وكذلك الأنبياء.
To haka nan annabawa
تنام أعيانهم.
Idaniyarsu tana rintsawa amma zuciyarsu babu tana bacci.
ولا تنام وروي أن سليمان
An rawaito cewa annabi Sulaimanu
كان مع ما أوتي من الملك
ya kasance tare da abin da aka bashi na daga wannan mulki
لا يرفع بصره إلى السماء
baya daga kansa zuwa sama saboda kankan da kai da kuma tawazu ga Allah ta'ala.
تخشعا وكان يطعم الناس لذائذ الأطعمة.
Ya kasance yana ciyar da mutane wato lazaizal adimati, wato abinci da dada.
ويأكل الخبز الشعير.
Amma shi ya tashi sai ci gurasa ta sha'ir.
وأوحي إليه.
An yi wayi zuwa gare shi.
يا راس الآب.
Ya shugaban masu bauta Allah.
وابن مهجة.
Dan tabarkin nan na wato azzahidi na masu gudun duniya.
وكانت العجوز.
Dattijuwa ta kasance tana bujurowa Annabi Sulaimanu yana kan iska a cikin runduna ta sa.
تعترض. ويأمر الريح.
To sai umarci iska sai ta tsaya, sai ya duba a cikin bukatarta, sai ya shuɗe.
وينظر وقيل ليوسف.
An faɗa ga Annabi Yusufa.
ما لك تجوع.
Aka ce, Annabi Yusuf, me yasa kake jin yunwa ne, kake zama cikin yunwa?
وأنت على
Alhalin taskar ƙasa tana ƙarƙashin ka. Sai ya ce, ina jin tsoron kar na zama na ƙoshi na manta da mai jin yunwa.
أخاف أن وروى أبو هريرة.
Sai da na Abu Hurairata, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya faɗa
صلى الله عليه وسلم.
Daga Annabi sallallahu alaihi wasallama.
خفف على داود القرآن.
An sauƙaƙa Alƙur'ani ga Annabi Dawuda.
كان يأمر بدابة.
Ya kasance yana umarni da dabba ta sa, sai a yi mata sirdi.
ويقرأ القرآن.
To sai ya karanta Alƙur'ani tun gabanin a yi mata sirdin.
قبل أن تسرد. ولا يأكل إلا من عمل يده.
Baya cin abinci sai daga aikin hannunsa.
قال الله تعالى.
Allah ta'ala ya faɗa.
وألنا له الحديد. نعمل سابغات وقدر في السرى.
Wa alanna lahul hadid an imal sabigatin wa qaddar fi sarri.
وكان سأل ربه.
To dama Annabi Dawuda ya roki ubangijinsa ne Ya azarta shi aiki da hannunsa wanda zai wadatar da shi ga barin baitul mali.
أن يرزقه عملا. يغنيه وقال صلى الله عليه وسلم.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
أحب الصلاة إلى الله.
Mafi soyuwar sallah zuwa ga Allah shine sallar nan ta Annabi Dawuda.
صلاة وأحب الصيام.
Mafi soyuwar azumi zuwa ga Allah shine azumin Annabi Dawuda.
صيام كان ينام نصف الليل.
Ya kasance yana rintsawa rabin dare, yana kuma tsayawa sulusun dare, yana rintsawa sulusun dare, sai ya azumi yau, gobe kuma sai ya sha ruwa.
ويقوم ثلثه. وينام سدسه. ويصوم يوما. ويفطر يوما. كان يلبس الصوف.
Ya kasance yana sanya wato sufi, tufafin nan na gashin tumakai.
نعم.
Wa yaftaru shara, sai kuma ya shimfiɗa buzu.
ويأكل خبز الشعير.
Yana cin gurasan nan ta sha'ir da gishiri tare da toka.
بالملح. والرماد. ويمزج شرابه.
Sannan abin shansa kuma yana cuɗanya da hawaye.
ولم ير ضاحكا.
Ba a sake ganinsa ya yi murmushi ba bayan tarko a wula.
بعد الغدير. ولا شاخصا ببصره إلى السماء.
Ba a sake ganinsa ya ɗaga kansa zuwa sama ba saboda jin kunyar Ubangijinsa madaukakin sarki.
يا من ولم يزل باكيا حياته كلها.
Bai gushe ba yana mai kuka rayuwarsa baki ɗaya.
قيل بكى.
Wasu malaman suka ce Annabi Dawud ya yi kuka
حتى نبت الأشب من دموعه.
har sai da ciyayi suka fito min dumu'i, daga hawayen nan nasa.
وحتى اتخذت الدموع.
Har sai da hawayen suka riki wato kundukukinsa, suka samu hanya, sai ya zanto akwai hanyar wucewar hawaye a jikinsa.
وقيل كان يخرج متنكرا.
Wasu malaman suka ce Ya kasance yana fitowa wato yana mai ɓadda kama.
نعم، يتعرف.
Yana neman ya samu labarin tarihinsa.
ويسمع الثناء.
To sai ya ji ana ta yabansa cewa kai, ai mutumin mutum ne mai kaza, mai kaza, mai kaza.
فيزداد
To sai wannan ya ƙara masa ƙasƙantar da kai.
وقيل لعيسى.
An faɗa ga Annabi Isa alaihi salamu.
لو اتخذت حمارا.
Ina ma da za ka riƙi jaki ya dinga kai ka inda kake so.
قال أنا أكرم على الله تعالى.
Sai ya ce, Ni ne mafi girma ga Allah ta'ala
من أن يشغلني بحمار.
ya shagaltar da ni da wani jaki.
وكان يلبس الشعر.
Shi ma yana sanya tufafin nan na gashi, yana cin ‘ya'yan itace bishiya.
ويأكل الشجر. ولم يكن له بيت.
Annabi Isa bai da gida. Aina ma adraka wannan munama, duk inda bacci ya kama sai ya kwanta a gurin ya baccinsa.
وكان أحب الأسامي إليه.
Mafi soyuwar sunaye zuwa ga Annabi Isa shine a ce da shi Miskinu.
يقال له قيل إن موسى عليه
Aka ce, hakika Annabi Musa alaihi salamu
لما ورد ماء مدين.
yayin da ya zakewa ruwan Madiyana,
كانت ترى خضرة البقل في بطنه.
Ya kasance ana ganin mabungusa ƙasa in ya cika dankali ko rogo, to sai a gan shi fi baɗin a cikinsa saboda rama.
من الهزار. وقال صلى الله
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
لقد كان أنبياء قبلي.
Hakika annabawa wato kabali gabani na yubtala ahadun bil faqri, ana jarraba ɗayan su da rashi, oye da kamar da kwakwata.
وكان ذلك أحب إليهم
Kuma wannan nanka shine yafi soyuwa zuwa gare su
من العطاء إليكم.
daga wato kyauta zuwa gare ku.
وقال عيسى عليه السلام
Annabi Isa alaihi salam ya faɗa ga wani alhanzar da ya haɗu da shi, Yace sauka lafiya.
اذهب بسلام. وقيل له في ذلك
Sai aka ce a alhanzir ma? Eh.
وقال
Sai ku Annabi Isa ya ce,
أقرأ أن أؤود لسان المنطق بسوء.
Ya ce ai ina so ina kin na saba wa harshe na mummunan magana. Shi sa alhanzir ma.
نعم.
Eh, haka za a ga alhanzir ma.
وقال مجاهد.
Eh, Mujahidu dan Jabru shi ma ya faɗa.
كان طعام يحيى الأشبع.
Eh, ai shine magana da muke da ta Uwaisul Qarni. Shi Uwaisul Qarni an ce su mutan gidansa sai suka fuskanci kamar ina da dan tabi tabuwa. Sai aka yi masa wani dan daki a ƙofar gida. Eh, shi kuma baya cin abincin gidansu, ya ce akwai shubha. Eh, baya cin abinci a cikin gidan. Sai ya tafi daji kawai ko ya tafi bola. Abin da ya samu ya ce abin da ke cikin bola halal ne. Dan duk wanda ya kawo kayan sayar a bola to baya so. Saboda haka wannan halal ne na kowa ne. Saboda haka in ya samu abincin da bai gama lalacewa ba sai ya ci abincinsa kawai. An ce wata rana yana cikin ci, kare ya kama can ɓangaren, shi kuma yana cin nan. Eh, ya fara haushi sai ce a ka ci gaban ka in ci gabana. Eh, ban fika ba sai ran da aka ban takarda ta da hannun dama. Eh, to wannan shine fatafarkin sufayen, shine shugaban sufaye shi wannan. Eh, idan mutum ya duba Hilyatul Auliya ita Asfahani zai ga an kawo shi a cikin manyan sufaye na farko. Eh, to yana cewa bai fi kare ba sai ran da aka ba shi takarda da hannun dama. To ina kuma dan adam ya fi wani? Dan adam ina ya fi dan adam? Shi nan kare ne ba ake magana a kansa. Ya ce bai fi shi ba. To amma kaga wannan duk zai ɗauke maka dukkan abin da yake na girman kai da sauransu. To wannan shine dama abin da ake faɗa na tafarkin sufaye. Eh, Allah ka tabbatar da mu akai albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amin.
كان طعام يحيى الأشبع.
Yace abincin Annabi Yahaya shine wannan ciyayi ne.
نعم. وكان يبكي
Ya kasance yana yin kuka saboda tsoron Allah har sai da shi ma wato sai da wato hawaye isa magudana a kunda kukinsa shi ma.
حتى اتكلت وكان يأكل
Ya kasance yana cin abinci tare da dabbobin daji dan ma kada ya cuɗanyi mutane, domin Eh, dan suna cewa alisti inasi bin nasi min alamatul iflasi.
لئلا يخالط الناس. وحكى الطبري.
Eh, su ba yana suke faɗa wannan magana. Wai mutum ya ce wai zai sami ɗebe kewa da mutane, to wannan alama ce cewa mutum ya zama mufilsi. Eh, ai ka samu kawai kaɗaituwa. Shi sa suke wato yi wa mutane tarbiyya da halwa. Eh, a samu halwa kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi kana ya halu bi gari Hira'in, kamar yadda hadisin Bukhari ya tabbatar, yana yin halwa a kogon Hira. Eh, sai ya daɗe, samu darare, samu kwanuka, yana ta gana da ubangijinsa. To idan mutum ya ce shi ai baya jin daɗi a nan, baya jin muryar mutane, ya fi son ya dinga jin inda mutane suke, to shine su bayan suke cewa wai wannan min alamatul iflasi. To Allah ya ba mu wanda za mu iya. Eh, na'am.
وحكى الطبري
Imam Dabari ya hakaito daga Wahabu cewa Annabi Musa alaihi salamu
أن موسى كان يستظل بعريش.
Ya kasance yana yin inuwa da zana.
وكان يأكل في نقرة
Eh, ya kasance yana cin abinci a cikin rami na jikin dutse.
ويقرأ فيها.
Eh, ya za a rada in ya shiraba idan sannan ya yi doni idan ya nufin zai sha ruwa.
كما تزرع
Irin yadda dabba take yin done ta sa bakinta tawabu lillahi, saboda kaskantar da kai ga Ubangiji.
بما أكرمه الله
Saboda abin da Allah ya karrama shi na daga zancensa.
وأكباره.
Imam Alƙali ya ce kaga labaran annabawa a cikin wannan dukkaninsa a bar wato saddarawa ce, an rubuta ta, kuma sabobin manzanni a cikin kamala da kyawawan ɗabi'u da kyakkyawan surori da tadodi sanannu ne, Mashahurai ne.
سورة وصفات في وجميل مشهورة. ولا نطول بها.
Ba za mu tsawaita da ita ba.
ولا تلتفت.
Imam Alƙali ya ce kada, wato ya san akwai 'yan zamani yanzu nan a ce wane ya ce da'ifi ne, sai to fala wala taltafi, kar kai waiwaye
إلى ما تجده
zuwa abin da zaka same shi a cikin littafin nan na shashin jahilan malaman tarihi da masu tafsiri na daga abin da zai saba wannan abin da aka faɗa. Alhamdulillah.